Ce sai di Abdullahi mahaifin ma'aiki ice, ya baba, ni ne ƙarami, na ɗau kaina na baka, ka sauƙi alkawari tsakaninka da Ubangijin Ka'aba. Shi sa aka ce manzan Allah mai girma ne, ɗan mai girma, ɗan mai girma, ɗan mai girma, ɗan mai girma daga masu girma.
Nabi Muhammad
sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Iyayen manzan Allah duk masu biyayya ne. Kaga mahaifinsa shine ƙarami, wallahi shi ya fito ice da mahaifinsa shi kuma, ni ne ƙarami, na ɗauki kaina na baka. Duk ga Sayyidina Hamza, su Sayyidina Abbas, su Hujulu, su Mugiratu, su Haris, su Makamu, su Abal Habin, su Abu Talib, duk ga su ga baki ɗaya, amma ba wanda ya ɗaukansa ibashi. Sai ce to na gode. Sai ya tafi da shi gida. Ije ce Binta, ta ce na'am. Wannan ɗanawa ya ɗau kansa ya bani dan in ƙurbanin nan, shi yasa na sanar da ke. Sai ya riƙe hannunsa ya dawo, i ɗau wuƙa, iwasa, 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 ya ɗauki ganye sa ma a fuskarsa, isa hannunsa haka a gaba ya ɗora akan cinyarsa, ya ɗauko wuƙar, ice to Abdullahi, zan ji ban kwana da kai. Ice to baba, ni in dai ka sauke alƙawarinka da Ubangijin Ka'aba, ni na huta. Ka ji duk da haka yana nan akan ƙadaminsa, ba komai. Ice ba komai baba. Sai ce baba, tsaya, kakka yanka ni, dan Allah tsaya ka ji abin da baban Annabi Muhammad ya faɗa. Baba, kakka yanka ni, tsaya, ɗauko igiyar can ɗaure hannuna, kakka yanka ni in ji zafi in buge ka kuma in wa Ubangijin Ka'aba laifi. Ka ji wata biyayya. To wannan ka ce iyayensa ba musulmai ba ne? Ai abu ɗaya ne ake magana a kansa a lokacin ba aiko Annabi Muhammadu ba, amma su gidan manzon Allah suna tafiya da addini. Abin da yasa nake faɗar wannan magana, akwai wasu mutane da suka fito suke cewa iyayen manzon Allah 'yan wuta ne, kuma iyayen ma wai sai dai Abdullahi da sai da Amina. Yanzu dan Allah dan Annabi, ko kai mutum yazo ya ce kai babanka ba dan wuta ne, ya za ka ji shi wannan mutum? Ya za ka ji? Ya ci ba mutunci ai. Shi sa in kana so ka taba iyayen Annabi, mu mun san ba iyayen kake taba ba, shi manzan Allah kake wa. Duk wanda zo yana iyayenka ba kai ikewa ba, ba iyayen ikewa ba, kai ike so iwa. Shi sa an ka littattafai ne guda biyu, ɗaya ana ce masa Ar-Rasulu ya buki da Ar-Rasulu ya haku, wai Annabi yana kuka. Aka ka hadisi, wai har ma ake cewa hadisu mutawatiri ne, an wane, an wane, an wane, an wane, an wane, an karɓo ga Annabi. Kuma tsaya ka ji sayiƙa hadisin ma ba ma tsari ma a taƙaice. To wannan hadisin ko mutawatiri ne ma, a Isra'iliyun ne. Yanzu ba sai in shirya ma hadisi ban ce Annabi ya ce, kuma ƙarya ne masa. Shirya hadisi wani abu ne. Mutane su rinka kiyaye harshensu. In abu ya faɗo gidan manzon Allah, kauce masa. Wallahi sauri ka kauce wa abin. Wai har ta kai ake cewa wai ya zo gun Annabi, ya ma'aikin Allah, wai ina mahaifinka yake? Sai ce ina wuta. Mahaifiyarka ba tana wuta. Wai Annabi ne ya faɗi wannan maganar. Wannan ƙaryar magana ce ma dan Allah. Har nake kawo ta kissa ta Annabi Musa, nake cewa Annabi Musa ɗan Imrana ɗan Yahanasu ita ce mahaifiyarsa, alaihi salatu wassalam. Nake cewa mutum ne aka kashe shi dalilin faɗar bakara ma a cikin Alƙur'ani kenan, Suratul Bakara. Ita kanta saniyar ba zan yi magana tarihinta ba don sai ta awa ɗaya. To dalili, mutum ne in riƙe ɗan ɗan uwansa, ɗan ɗan uwansa in riƙe a hannunsa. To mai kuɗi ne, sai i fahimci mutumin nan ina da mata da 'ya'ya, ba zai ba shi kuɗin ba, kuma ya aikar da wata dukiya mai yawa. Sai ya kashe shi, sai ya ɗauke shi kai shi tsakanin wannan unguwa da wannan, sai ya ajiye shi a tsakiya. Aka barka, mutum ne mai taimako. Wa'annan suka ce wannan 'yan garin ku kuka kashe mana mutumin nan, wa'annan suka ce ku kuka kashe mutumin ku. Za a rigima, aka ce to ga annabin Allah, Annabi Musa, ai annabi ne, a je a tambaye shi wa i kashe. Aka zo aka tambaye shi, Allah ya ce ce ne su samo saniya, in aka yanka ta ka ɗauki jelar ko allon haƙarƙarinta ko harshen ka da zai tashi, sai ya faɗi wanne ya kashe. Sai Allah ya ce ku samo saniya. Maimakon su samo, sai suka ce wace iri?
Isa Allah ya ta wahal da su, mai kama kaza ya ce wannan, su ce wannan, har dai aka dace da ita a taƙaice. To mu datse, aka samo ta aka yanka. Annabi Musa aka tafi kabarin mutumin da ya mutu, ya ɗauki haƙarƙarin ko harshen ko jelar, ida ka ice kumbe izinin la kabarin sai idare. Mutumin ya fito ina taga taga, Annabi Musa ya riƙe shi. Aka ɗebo ruwa aka wanke mata taɓan ƙasar. A kafiri ya mutu shi wannan mutum, ba musulmi ba ne. Annabi Musa ce waye kashe ka? Ice ɗan ƙanena ne gashi, dan ya ci dukiyata kuma tana hannunsa. Ya annabin Allah, ba ta dukiya nake ba, na mutu ina kafiri. Ya annabin Allah, ka taimaka min na imani da Allah in yadda da kai. Ya annabin Allah, a taimaka, a cikin bala'i da musiba nake nan aka tashe ni. Annabi Musa ce ya Ubangiji, ya za? Allah ce ya Musa, bauta mun ba ta ƙara mulki na, saba mun baya rage mulki na, kyauta ta ba ta taɓa taskata, inda nake haka nake. In ka roƙen sai in gafarta masa. Ice Allah a gafarta masa. Ice na gafarta masa. Ya mutu kafiri, ita shi aka mai da shi ɗan aljanna. Rawi ice idan Annabi Musa ya wannan ba su da nasaba da Annabi Musa, a karɓe shi ya Annabi Muhammadu da iyayensa.
Gaskiya.
Ice to ya kamata mutum irin ka sanin me karatu, me ilimi. Dan Allah ka ji wannan kissar, ita kaɗai ta ishe ka wa'azi. To shi isa nake kiran yan uwa a rinka kiyayewa, akwai sababbin ɗalibai wanda karatun ba iyaye suka yi ba, domin me? Suna raina manyan malamai. Kaga yaro ƙarami ya taso wai ya karatu, sai in raina dattijan malami. Ka san ko karatu zai albarka? Manzan Allah in dattijo itawo, in ya taho sai i ratse wa dattijan, wallahi sai babban ya shige, manzan Allah yake shigewa. Har ma ike cewa a hadisin Buhari ko ike cewa babu matashi ko wani mutum da zai girmama na gaba da shi sai Allah ya sa an girmama shi bayan girmansa. To ka ji wannan maganas. To amma ka ga mutum ya karatu dan cikin cokali isamu, tun mutum yana matashi yake karatu har ya tsufa, amma matashi ƙarami sai ya ce ma jahili ne, wai bai iya tajawidi ba. Ka ji wannan, da za ka je ka ce to kai da ka faɗi wannan, a kira uwarka ta biya fatiya, billahi lazi sai an kama ta. To ashe kenan ka raina wani na gaba da kai babu kyau. Addinin musulunci bai yarda da wannan ba. Shi sa aka ce in za ka yi wa'azi fara ta gida. Haka Allah ce da manzon Allah wa anzir ashiratakal aqrabin. Ko a koma gida a daɗa wa'azi, su ma a kiransu, ka a ce ba a gaya musu ba. To yayin da za ka yi wa'azi ka zo ka ƙalubalanci wasu, farayi ka ga wai gida ya take ne tukun, an iya alwala, in an iya ta an iya sallar, in ba iya ba kana da aiki. Kakkai tunanin iyaye ne, a'a suna da haƙƙi a kanka. Ina daga cikin haƙƙin iyaye akan ɗa, in yi ga ba sa ibada daidai, isan hikimomin da ya karantar da su ibada. Ba ka zo ka sami iyayen wasu ba kai ta la'antar su kana tsine musu. Allah ka tsare mu.
Allah ya ƙara lafiya.
To a ƙarshe Abdulmutallib, wannan ɗa da aka haife shi ne Sayyidi Abdullahi. Aka zo aka yi wannan abu da shi, zai yanka shi, i faɗi wannan kalmomi, ice baba ɗauko igiyan nan ɗaure hannuna. Don me? Don kada ka yanka ni in ji zafi, in ɗan buge kaka kuma in wa Ubangijin Ka'aba laifi. Ka ji lafazin da baban Annabi Muhammad ya faɗa. Saboda me? Dan Allah in ka ɗauki wannan, ashe ya san girman iyaye, kuma ya san girman Allah. To mu taƙaita abin. Sai ga Binta a guje, ita da 'yan uwanta, ta zo ta rungumi Abdulmutallib, ta ce ba za a yankan ɗa ba, duk yaran nan wata tana da 'ya'ya biyar a cikinmu, wata tana da guda huɗu, wata tana da guda uku, ni kaɗai ce mai biyu, Abu Ɗalibi sai Abdullahi. In ka yankan Abdullahi, Abu Ɗalibi ya rasu, shikenan ban da ɗa, ba ɗana ban. Ta ce to ai kai kana da wani ɗan, in ka kashe shi duk gasu nan sai sun jera a gabanka, ni ce zan zamo ban da ɗan. Ice to ba wanne sai hana ni in zartar da abin da Ubangijin Ka'aba ya umarce ni. Rigima ta kai ta kawo, mutanen Makka suka to suka ga a duniya ba ɗan da ake so kamar Sayyidi Abdullahi, saboda aka yanka shi ba zai ba. Sai aka ba shawara aka ce to akwai wasu mutane guda uku a duniya da in sun yi magana iyakar ilimi akan su yi tsaya, rabin su boka, rabin su aljani, rabin su Attaura da Injila.
Farko akwai Zirƙa'a a Maka take, akwai Sadihu a Yamani ike, akwai Na'ila a Maka take, Zirƙa'a a Yamama take, Sadihu a Yamani yake, su uku kenan. Sai ka ce to ta cikin gari ta kusa ita Na'ila gunta za a ji. Idan aka je duk inda ta yi hukunci, hukunci yayi. Abdulmutalib ice kun yadda? Suka ce mun yadda. Ice to ina Hamza gani, ina Abu Talib gani, ina Abbas gani, ku zo ku raka ni. Aka hau da wakai, ba inda aka tsaya sai ƙofar gidan Na'ila. Na'ila ɗin nan mace ce, tana fitowa ta ce kai, daga Maka kuke? Suka ce eh. Inda ɗakin nan ike? Eh. Ku je sai da safe ku dawo, sahibai na sun zo. Suka tafi, safiya ta suka dawo. Ta ce ku ban labari, me ya kaku? Suka ce wannan dattijan babanmu ne, wa'annan gaba ɗayanmu nan 'ya'yansa ne. To akwai wani ƙaninmu ina gida, shi babanmu yau ubangijin Ka'aba alƙawarin zai yanka ɗa ɗaya a cikin 'ya'ya 12, ubangijin nan ya ba shi 'ya'ya 19. To sai itinatar da shi ya cika ma alƙawari. Ya zo zai yi al'umma da 'yan uwa suka ce ba su yadda ba. Aka ce a zo gunki, abin da kika ce shi kenan. Sai ta ce me diya ta mutum a cikinku? Suka ce raƙumi 5. Ta ce to ku je ku sa raƙumi 5, me muku kyauro buga muku kyauro, ku ajiye ɗan, ku ajiye raƙuman 5. Ubangijin Ka'aba in ka yadda da raƙuman nan 5 to ka karɓi fansan ɗan nan. Sai a cilla, idan wannan ƙuri'a ta faɗa kan ɗan to sai kun ƙara raƙumai 5 a can. Haka za ku yi ta yi har sai ƙuri'a ta faɗa kan wannan raƙuman, sannan ubangijin Ka'aba ya yarda da wannan fansa. Shikenan magana ta ƙare. Aka zo aka ajiye raƙumai guda 5, aka ajiye Sayyidi Abdullahi. Daga nan kawai Abu Talib a Abdulmutallib sai ga raƙumai da ta ko'ina, sai da aka tara raƙumi 600 dan a fanshi baban Annabi Muhammadu. Kowa ya ka taimako. Ka ji wannan maganar. Maka ta cike da raƙumai, ko'ina ka duba su ne. Aka sa 5, hankalin maza ya tashi, kowa ka gani a gun hankalinsa a tashe yake. Wannan ikawo, wannan ika, a taƙaice aka rinka sa biyar biyar sai da aka sa 80. A sa 5, ƙuri'a a cilla, sai ta faɗa akan Sayyidi Abdullahi, ya ƙara ƙumi 5, sai da aka kai 80 daidai. Aka ƙara na da 5. Sai Binta ta ce ku tsaya, ni a yi ƙuri'an nan da ni, ko ubangijin Ka'aba ya tausaya min ɗayana guda 2. Kai Abdulmutallib koma baya, kai ina ganin kai dan kana da 'ya'ya da yawa ne. Aka ce to ta zo ta tsaya. Ubangijin Ka'aba an ka karɓi fansar wannan ɗa Abdullahi da raƙuman nan guda 85 ga na 90 za mu sa, to Allah ka karɓa. Aka cilla ta faɗa kan Sayyidi Abdullahi. Aka ƙara 5 ta faɗa kan Sayyidi Abdullahi. Sai Abdulmutallib ce to ku tsaya, idan fa aka kai kan na 100 iyanan duk raƙuman nan ni ba ruwana da su. In aka kai kan na 100 ba a fanshe shi ba, to na rantse da ubangijin Ka'aba sai na yanka ɗana. Kusan wannan. Shi kuma sai dai Abdullahi sai dariya yake. Babansa take cewa kai kana dariya? Yace ha baba, biyayya nake ga baba. Ka ji wannan magana, ala gafarta mala. Ana cilla na 100 kuwa kyauran da iza ga sai dira akan raƙuman nan, sai aka kwance shi. Ubangijin Ka'aba ya karɓa, aka rinka zagaya da shi. Abdulmutallib ce sai na ƙara, ta ce ko ka ƙara ko ka ƙara, magana ta ta ƙare, ɗana ya fansu. Aka yi walima tun da Maka take, wallahi ba a taɓa walima irin wannan ba. Raƙuman nan gaba ɗaya aka yanke su 600 bayan wancan ɗarin, wanda da ƙur'ani ya zo, Annabi Muhammadu da izo sai i tabbatar da diyan mutum raƙumi 100 ce. Kaga lokacin jahiliya aka yi hukuncin dan Abdullahi, amma Annabi i tabbatar da diya 100. Illa kawai akwai hiƙa, akwai jiza'a da makamantansu, akwai kuma kisan da za ka yi za ka ba da raƙumai masu ciki ma guda 40. To irin wannan, irin wannan. Amma dai raƙuman ƙwaya 100 ne Annabi Muhammadu i tabbatar da shi haka ne diyan mutum. Illa a ce ɗan shekara kaza guda kaza, ɗan shekara kaza guda kaza, masu ciki guda kaza, don kisan kala kala ne. Kisa kala 8 ne. A kowanne za ka yi ba za a kashe ka ba, akwai wanda in kai sai an azabtar da kai sannan a kashe ka.
Akwai wanda sai an yi ma ɗauri na shekara kaza sannan a kashe mutum. Akwai wanda kuma kai tsaye za a kashe. Akwai na jefewa, akwai na sare kai, akwai wanda za a jefi mutum kuma a saka shi a wuta kan ya mutu ya ƙone a haka. Duk shari'a ce ta kawo wannan. Sai ka shiga karatu sai ga ashe ma kisan ba kai tsaye ake ba, sai an bibiya aka yi abin. Malamai su zauna, wannan ikanasi, wannan ikanasi, wannan ikanasi, kowa kuma a ga irin hanyar da nasinsa ibi, sannan ai wannan. Amma dai raƙumai nawa ne? 100. To yanzu an fanshi Sayyidi Abdullahi. To da aka fanshe shi Sayyidi Abdullahi a wannan lokacin, sai i zama duniyar zamanin tana son shi. Mata suka hauro mafa, waccan taga tana son sa, wancan taga tana son sa, wannan ma ta gani. Kai ta kai in yana tafiya da mahaifinsa Abdulmutallib, sai mata su biyo bayan su, wannan ta ce ma kaza. Har wata Bayahudiya da suka zo maka suke cinikayya, ta kafa rumfa, ta ga an shige da shi, sai ko ta bi su, sai ta ɗau tsakuwa sai ta jefi Sayyidi Abdullahi. Yana waiwaiwa sai ya tsaya. Ta ce, "Dan Allah zan baka abin da aka fanshe ka da shi daga raƙumi 100, mu shiga ɗakin nan kai jima'i da ni, shi kenan ni na huta." Sai ce, "Ai haramun ne, ba halal ba ne, bare in tambayi asalinki in ji yadda kike, in auren ya kama in aure ki, in aure ki." I ci gaba da tafiyarsa. Ice, "Ke waiwayo." Ta waiwayo. Ice, "Duk ɗa yana tsare addininsa da mutuncinsa." A lokacin ba ike gaya mata wannan. To kaji yadda Sayyidi Abdullahi ya faɗa, dukkan ɗa yakan tsare mutuncinsa da addininsa. Kaji abin da ya gaya mata, saboda me? Sirrin addini gaba ɗaya ina jikin Abdullahi, Annabi Muhammadu sallallahu ta'ala wa alihi wa sallam. Haka aka yi ta yi, haka aka yi ta yi. To mu tsaya iya nan, mu koma Yasariba. Yasariba ɗin can shine inda aka haifi Abdulmuɗallib. To akwai Sinabiga ibn Dahitil Yahudi, malamansu sun gaya musu cewar abubuwan da kuka gani ina faruwa ɗaiɗaiku a duniya ba komai ne ijanyo ba, wani abin haihuwa ne. In an haife shi har abadan abadan annabta ta bar hannun Bani Isra'ila ta koma hannun Laraba, lamari kuma ya ƙare. Ya kuke ganin ya kamata a yi? Suka ce a je a kaso mai hasken ka a haifi wannan annabi. Suna biga su 100 suka yi sunkuru suka taho maka kashe Abdulmuɗallib, ban san kuma hasken ya koma kan ɗansa Sayyidi Abdullahi ba. Shi kuma Sayyidi Abdullahi al'adarsa sai ya taho dajin Maka, sai izo i zauna i huta don i sami iska tatacciya. Yana irin wannan al'ada tasa ina dajin nan, wa'yancan Yahudawa na Yasariba sai suka gangaro dajin Makka, sai suka hango matashin yaro a zaune akan dutse, shine mahaifin Annabi alaihi salatu wassalam. Suka kwanta da diddike da diddike, suka zo suke dutsen ƙawanya. Kawai sai ga mutane sun miƙe gabansa, sai ce, "Kai, menene?" Suka ce, "Wannan yaron ba shi muka zo gunsa ba, amma kar i gudu cikin gari i tona asirinmu a fara kashe shi. Nan ko shine sirrin." Suka ɗaura kibiya a jikin baka, suka seta shi guda 100. I haka ice, "Mene muku?" I ɗaya da hannunsa haka, aka cillo kibiyar guda 100 ta to war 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 war. Sai ji daga fuskarsa ana cewa, "Hasbi Allah wa ni'mal wakil, hasbi Allah." Sai wannan kibiyoyi suna zuwa gabansa, sai suka kewaya shi, suka dawo, suka kuma da suka zo gaban, suka cike gaba ɗaya, suka buɗe baki suka ce, "Assalatu wassalamu alaika ya habiballah." Suke gaida Annabi Muhammad yana jikin Sayyidi Abdullahi. Wannan tana daga cikin karama Sayyidi Abdullahi, mu'ujiza ga ɗansa Annabi Muhammadu sallallahu ta'ala wa alihi wa sallam. Wahabi mahaifin Aminatu, Wahabi mahaifin Amina ya shigo dajin, sai hango wasu Yahudawa sun kewaye ɗan wajen Abdulmutallib. Sai koma gida. Ina Abdulmutallib? Ice, "Gani, Yahudawa sun tsare ɗanka za a kashe, a kai ma taimako." Dandanan mutanen Maka ake ɗau makamai sai daji. Ana zuwa fa aka tarar suna kai ma harbi, kwari kibiyar tana zuwa gabansa ta take, ga su nan a gabansa ratata. Duk wanda ya kama dutsen zai hau, sai Allah ya zamar da shi ƙasa. Aka bi su da duka fa, yaƙi ya faru a nan, kace-kace aka yi musu.
Aka kashe wasu, wasu suka gudu, aka kama wasu. Kai me ya kawo ku? Suka ce ai gun wannan ma muka zo, kai gun ka muka zo Abdul Muttalib, mun gane ka, wato Shaibatul Hamd kenan. Mene muku? Kun kashe mana yan uwa mutum 70 a baya, mun zo ne mu rama. To yanzu mun kama ku, mun kashe wasu, me kuke da tan za muku yanzu? Ka ce sai dai ku yi mana adalci ku ƙyale mu. Ice ku yi nan. Ai inda Annabi Muhammad ya iyayensa ma haka suke, masu adalci ne. Mutum ne ka zo kashe shi fa, ikama ka, yana da yancin ya kashe ka, amma sai ya ƙyale ka. To aka ɗauko shi aka dawo gida, izo ishafa kansa, me aka yi ma? Ice ba komai, ni mamakin da nema kibiyon in sun zo gabana wata magana suke. Ice ishiru da bakinka, kafin su yi a jikinka ni ma sun yi a jikina sadda kana jikina. To akwai mai sirrin, ba kai ba ne ba ni ba ne, shine zai fita a gare ka.
Nabi Muhammadu.
To daga nan sai dai Abdullahi sai ya zo kwarin Maka, sai kwanta. Ina kwanciya sai ya mafarki. Yana yin wannan mafarki sai ya ga wata bishiya katuwa, bishiyar nan ta azurfa, ganyenta fala-fala, reshen ta tafka-tafka. Sai ga wani reshe ya gabas, wani ya yamma. Sai ga wata sarƙa ta azurfa tana ƙyalli ta fito daga tsatsansa, ta bi jikin wannan bishiyar. Ɗaya reshen ya gabar da sarƙar, wannan ya yamma, wani ya yi sama, ya tunkare da sararin sama. Sai ya farka, baba ka ji abin da na gani? Ice to ishiru. Sai kai shi gun wani Bayahude, wani rahibi malami, gaya mafarin i gaya masa. Sai ce to kai Abdullahi, in dai wannan mafarkin na gaskiya ne, wani ne zai fita daga tsatsanka wanda ahalin gabar da yamma, kudu da arewa, ahalin sama da ƙasa za su ba da gaskiya da zai zamo annabin duniya, annabin ƙarshen zamani. Kuma haka ɗin ta faru. To daga nan Abdulmutallib itara 'ya'yansa ya ce gaskiya Wahabi ya yi mana abin da ba abin da za mu iya biyansa. Ku ɗau buhun dabino, ku ɗau buhun cikui, a je a kai ma a ce na gode, na gode, ba dan shi ba Yahuda wannan da sun kashe mun ɗana Abdullahi. Da Hamza da Abbas suka ɗau buhun dabino da na cikui suka ɗora a gaban doki, sai gidan Wahabi. Yana ƙofar gida igansu, a 'ya'yan Abdulmutallib, ina za ku? Aigunka muka zo. Ni eh, to ya akai? Baba ne ya ce mu kama wannan, ina gaida kai, mun gode, mun gode abin da kai mana. Ya ce kuma in kana da wata alfarma da kake so ima ko ta me a maka ka faɗa zai ma. Aka kama kaya aka kai ciki. Sai ce to ku tsaya ina zuwa. Sai je ya samu Barratu. Barratu ita ta haifi Amina mahaifiyar Annabi Muhammadu. Malam, wallahi mu kiyaye kima iyayen manzon Allah. Kaga sai da Amina, wallahi makocinta ma bai santa ba, ba ta fita ko ina. In ba aka ce ana shiga gidan sai ta buɗe ƙarƙashin gado sai ta shiga saboda kunya. Allah ya tsarkake ta, i tsare ta, ya ɓoye ta. In ta ga namiji haka, gashi wannan namiji ne, billahi lazi dutse take gani ko bishiya. Ba a yadda ta ga ɗa namiji ba ma har ta sha'awarsa. Allah ya tsare mutuncin Annabi Muhammad akan iyayensa. Kaji yanda Allah iwa manzan Allah. Kuma ba annabi ba, duk annabin da ka sani Allah yana tsare mutuncin iyayensa. Haka Allah yake musu, ba don komai ba kada annabin ki bayyana wani ce a kai annabi ai iyayenka ma kaza suka yi. Shi yasa sai Allah ya tsare kima iyayen da mutuncinsu don wannan annabin. A ƙarshe i shiga ice ya bar ta ce na'am, kin ji Abdul Muttalib ya aiko min da dabino da wannan cikun. Ice ya gode abin da ne wa ɗansa. Me kai wa ɗansa? Ice wallahi daji na tafi sai na tarar Yahuda za su kashe ɗansa, na zo na gaya ma shi ne ya aiko min da wannan. Kin san gidansu gidan karamci ne. To kuma ƙarshe ma ya ce ina da wata alfarma masa. To da ni alfarmar da zan yi, in ɗauki ƴan nan Amina in bai ɗansa Abdullahi in haɗa su aure. Sai ta ce to ka san ba ƴarka ita ba ta fita waje, ba ta son aure, ita ba an kai mata magana aure ma to an ɓata. Ice kin ga je ki gunta, ai dole dai ta auren, ki lallashe ta, ki gaya mata shi yana da kirki yaran, ƴaƴan Yahudawa, ƴaƴan sarakuna suna son su yaƙi auren su. Eh, ta sha ji ana faɗa, to je ki dai ki gaya mata. Barratu ta shiga, Amina ta ce da amyaki, ta ce baba bana so in fito waje, na ji alamar baƙi ne suka zo. Sai ita uwar ta shiga ɗakin, ta ce to abin da zan baki shawara, Ki yi aure, akwai wani yaro mai kirki, mai asali, ɗan nasaba, da za ki aure shi sai ku zauna tare. Ta ce baba, ni ba na son aure, a raina ba auren ne. In ki auren? Ta ce babu, ba aure, amma in kun matsa dole sai na yi. Akwai wani yaro ana ce ma Abdullahi, dan wajen Abdulmuɗallabu ne, kuma shi nake so, shi zan aura. Ka ji wani shiri na Allah malam. Bata taɓa ganinsa ba, amma tana jin labarin baya son mace kwata-kwata a rayuwarsa. Wai dan ta kauce abin sai ta ce ita kuma in dai shi ne tana so. Barratu ta ce in shi ne za ki aura? Ta ce eh. Sai ta fito tana munna, a'a Wahabi ya ce na'am, ka ji abin da yarinyar ta faɗa? Me ta ce? Ta ce ita ba ta son aure, nai nai da ita. Sai ta ce to in an matsa sai dai a bata Abdullahi ɗin nan dan wajen Abdulmuɗallabu, shi kuma shi take so. Na ce in shi ne za ki aura? Ta ce eh. Ga Hamza tsaye, ga Abbas. Sai ce Hamza ya ce na'am, ka ce da shi na gode, na gode, alfarmar da nake nema imin, na ɗauki Amina ‘yata na bai ɗansa Abdullahi. Suka cika da mamaki. Mamakin da suke, sun san sai dai Abdullahi ba zai yi aure ba. Aka togon Abdulmuɗallib, ya ce yana gaida kai, ya gode, ya gode, amma alfarmar da yake buƙata ya ɗauki ‘yarsa Amina ɗin nan ya wa ɗanka Abdullahi. Abdulmuɗallib sai ake ci wai to Allah Ubangijinka aba ka tsare mu kunya. Binta ta ce na aure ce yaki na turawa bi in yana da alfarma a masa, sai ya ɗauko wata alfarma ya ƙara mana, don ƙara mana wannan ya ɗauki yayi baka alfarma ya ƙara maka, ya baki Amina ki bai ɗanki. Ta ce to Abdullahi e to ka san shi ba, ice shiga gunsa. Ta shiga, Abdullahi kana ciki? E ya ka izo. To abin da zan baka shawara, na kewaya 'ya'yan Ƙuraishawa da 'ya'yan Larabawa da kaza da kaza, ba wacce tema sai yarinya ɗaya. Ka daure ka aure ta, mahaifinka ya ce a gaya maka ka daure ka aure ta. Baba, ba zan yi aure ba. Ka daure, iyaye kowa ya haɗu so ake a ga yau dai auren ka dai, ana so a ga abin nan dai izo ƙarshe, a gaya abin nan iki. Ice baba, ba na son aure. Ta ce ka yi auren. Ice to in zan yi, yan nan da ba a ganin ta, yan wajen Wahabi wacce ake ce mata Amina, ni kuma ita nake so, sai dai aban ita. Zuciyar ta zama iri ɗaya da tata da tasa. Haɗin waye wannan? Haɗin Allah ne. Sai ko ta fito, Abdulmuɗallabi, ka san abin da ya faru? A'a, ai yarinyar sa abin da Abdullahi ice na ne da shi, na ce man na duba 'ya'yan Ƙuraishawa da 'ya'yan Laraba ba wacce te min, sai ce shi ba ya san aure. Na ne da sai ce in za a bashi sai dai Amina 'yan nan da ba a ganin ta a waje ba ta fita, shi kuma ita ike so, in ita ce zai aura. Sai Hamza ya ce wa rabbul Ka'aba, abin da ya faɗa haka ta faɗa. Haɗi ya zama na Allah. To mu datse. Abdulmuɗallib ya ɗauki 'ya'yansa da kayan gara ijegun Wahabi ikaimar, aka yi godiya, aka sa rana aure. Da aka sa ranar auren iyayen ma'aiki alaihi salatu wassalam, aka yi shela gabar da yamma, kudu da arewa, dutsen Abaka baisin tun daga nan ɗan adam ike haka aba, aka cika gidan Hashim, ko ina ka duba jama'a ne. Akwai walima, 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 walimar da ake cewa walima aka yi ta. Sai ga wasu Laraba daga nan, daga nan, daga nan, daga nan. Ashe mala'iku ne 70,000. Allah ce ko halarci ɗaurin auren iyayen Annabi Muhammadu. Da gafarta malam, baka san manzan Allah ba, kaya asara. Iyayen wannan annabin haka rinka zargin yan wuta ne. Allah gafarta malam, abin ne yake mun ciwo. Ka duba kimar manzan Allah, ka faɗi wannan kalma. Isra'iliyun ne, ai mun san irin wa'annan hadisan. Kana zuwa da ka fara jazance da Allah tsaya, Allah gafarta malam, ƙarya ne, ba haka abin yake ba. Kai kanka ba za ka so a ce iyayenka suna wuta ba. Kai kanka farar hula sal da ba kowa ba, farar hula mana, bare annabin Allah, annabin ma kuma annabin annabawa. 70,000 suka zo da turaren almiski.
Suna fesa gun gu ya ɗauki ƙanshi da ƙyalli, ga mala'iku an cika. Abdulmuɗallib ya fito, Wahabi da danginsa gaba ɗaya suka fito. Ka san nasabar manzan Allah, duk gidan da ike a Maka, in dai ba zuwa ya ba, to akwai nasabar manzan Allah a cikin gidan. Shi sa ake cewa ba duk duniya ba a taɓa wanda yake da nasaba kamar nasabar manzan Allah ba. Wallahi da tafiya ɗan wani ɗan wa sai ka ji ka ratso ciki an shige. Kakan kaka ko kakan kakan ko jikan jika, sai ka ji wani abu ya shigo ya shige. Haka manzan Allah yake alaihi salatu wassalam. Kuma fannin uwa da fannin uba da haka suke. Sannan kuma da fannin mahaifinsa da aka bibiya, sai aka samu sun haɗa nasaba da mahaifiyarsa da mahaifinsa. To a ƙarshe aka fito ɗaurin auren nan, aka zo aka yi huɗuba, aka biya kuɗin sadaki dinariya 100, wanda ba ma wannan ba, don wani wai ke cewa wai ai ɗaurin auren jahiliya. To Allah gafarta malam, a yanzu a ce wannan kafiri ne ya auri kafira, suka yi auren kafirci, in suka musulunta duk duniya ba wanne sai canja musu ɗaurin aure, babu shi, auren su ina nan. Shi sa nake cewa sai an je an yi karatu za a gane wannan. Kaga dai kafirai ne ko sai karɓa addini tare, wallahi auren su ina nan. Abin da malamai kawai suka ce a tambayi sunan su, in sunan ya saba addini su canja suna. Abu na biyu, a tambaye shi da za a ɗaura auren ka ba da wani abu, zai ce eh kenan shine sadaki, ya ban magana, magana ta ƙare. Batun a taru a ce ka sadaki ya canza muku ɗaurin aure ma bai taso ba. To idan muka duba wannan za mu ga cewa ashe zirin nasabar Annabi alaihi salatu wasalam, dama abin da ake buƙata sadaki, magana ta ƙare. Aka zo aka yi wannan walima, aka ɗaura aure, mala'iku suna munna, hasken haske ya taho, tauraron taurari ya taho, watan watanni ya taho, ranar ranaki ta taho, haihuwar Annabi Muhammadu sallallahu ta'ala alaihi wasallam. To za a shiga haihuwan ne ko wani gun za a tafi?
A tafi a haka.
A tafi haihuwa? Ai duk na ga an fara bacci. Eh, a tafi haihuwa ko ana ganin aka haihuwas? To a ƙarshe an gane yanzu an ɗaura aure, sai dai Abdullahi da sai da Amina suka zauna a Banu Zuhurata. Aka kai ta da matan Maka ɗai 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 900, mata zalla, duk matar da take Maka sai ta tafi kai sai da Amina. Mata 900, algafar ta malam. Ko yanzu ka tara mata 900, algafar, aka ce dan bikinka matarka ta tara, dan Allah za a ga wannan matan. Dawakai da raƙumai ko ina, ina za ku? Gidan Amina. Tana tsakiya, ana tafiya ana rangada waƙa. Haka aka kai ta har zuwa gidanta, mala'iku kuma suna bin bayansu saboda babu wasa a harkar. Harkar manzan Allah, Allah da kyau yake karɓar ta, ba wasa. Aka je aka kai ta gidanta. Sai di Abdullahi maza ɗai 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 1500 ne suka raka shi a dawakai zalla, aka jeru yana tsakiya, ga kyalli ga sheƙi na Annabi Muhammadu a fuskarsa sallallahu ta'ala wa alihi wa sallam. Duk inda ijuya haka ike, na gode, na gode, mahaifin manzan Allah dama mai jama'a ne shi. Aka je aka kai shi, aka dawo, Abdulmuɗallib irin kuka shi kuma yana shafe ma ice, kukan me kake? Ice kuka nake na masoya, kowa san ka ike. Ba dole mu so mahaifin manzan Allah ba. Kullum muna cewa Allah ka ba mu albarka iyayen Annabi Muhammadu. Cikin da manzan Allah ya zauna wata 9, kai ka san wannan cikin wallahi mai albarka ne. To aka zo a kai shi. To yanzu daga nan za mu fara ɗaukar sassala haihuwar manzan Allah, saboda na san tana da faɗi, mu takure ta, mu bata awa ɗaya, mu takure ta. Ai dole, to ai dole sai an takure ta ko? In ba a takure ta ba kaga awa ɗaya ai ba zai yi ba, sai ana yankewa. To yanzu sai di Abdullahi ya shiga, da ya shiga ɗaki suka zauna da sai da Amina, itan tambaye ta wasu abubuwa, ta tambaye shi wasu abubuwa na alhairi, i gaya mata, ta gaya mas, ice to Amina ta ce na'am, Abin da zan gaya miki, Ubangijin Ka'aba ya ajiye sirri a jikina. Ban taɓa tafiya wani waje wani abin sharri ya taso ya samun ba, mutuƙar da wannan abin a jikina. Ibata tarihin dalilin haɗuwar mahaifinta da Abdulmutallib, da dalilin auren, da dajin da ishiga, da irin Yahudan da suka yi harbi, da inda kibiyar tema, duk igaya mata. Ice mata, to ke ma idan wannan abu ya koma jikinki, ki tsare ƙimarsa, ki tsare darajarsa, ki tsare komai. Ta ce, Abdullahi ce na'am. Ka gani Amina? Ice eh. Tun da nake ban taɓa ganin wani mutum a rayuwata ba in gan shi a ɗa namiji, ina ganin sai ya zama dutse ko bishiya a gabana. Kai ɗin nan yanzu kai kaɗai nake ganin ɗa namiji. Take gayawa sai di Abdullahi. To a cikin watan Rajab, don mu datse, a watan Rajab ɗin a daren Juma'a, kamar inda ya zuwa ittifaƙi na malamai, a sai da Amina da sai dai Abdullahi suna cikin gida, sai suka ji a sama ana cewa a wannan dare hasken haske zai tabbata, watan watanni zai tabbata, tauraron taurari zai tabbata, hasken gabar da yamma zai tabbata, hasken kudu da arewa zai tabbata, hasken sama da ƙasa zai tabbata, hasken aljanna zai tabbata, rahama Allah za ta bayyana. Sai da Amina sai dai Abdullah sai suka ji wannan. Suna jin wannan, saman ɗakin suka ji iska gaggaggaggagaggaga, sai ta ɗauke kan ɗakin. Sai suka ga filin sararin sama, taurari sun yo ƙasa ƙasa sun haskaka ɗakin. Sai dai Abdullah sai ga wani kofi na azurfa an zuro shi, amma ba tare da wannan ya riƙe shi ba. Ita wasu da izo kusa da su sai i sama i ƙasa kawai a gabansu, suna ganin ƙudurar Allah. Allah ya aiko shi tun daga aljanna a kawa mahaifin Annabi Muhammadu isha, ibiyo mahaifiyar Annabi Muhammadu ta sha. Aka ɗauka aka basu, ta karɓa a hannun Sayyidi Abdullahi, ta bashi a baki isha, i karɓa a hannunta, i baya aka sha. Shi sa manzo Allah ce ni dan masoya ne guda biyu, iyaye na soyayya suka yi.
Gaskiya ne.
Haka manzan Allah ice in kun tashi aure kuma ku auri ƴaƴa wanda suke son ku.
Gaskiya ne.
Duk mutumin da zai aure ya bi shawarar manzan Allah.
Gaskiya ne.
Ya auri mace amma wacce take me take ƙaunarsa, take ƙaunarsa dan Allah. Domin me? Haka shi Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam yi faɗa. Daga nan wannan kofi, sai da Amina ta gama shan ruwa, sai ta niyya ta ajiye, tana kamar ta ajiye, sai ta ga ya ta yi sama haka, sai ya sama, sai ya koma rubin ɗakin, sai ya dawo. Sai suka ga wani dibaji, aka ce alharini kore yawa ɗakin ɗamara, wani ƙanshi ina fita. Suka haɗa wuyaye da Sayyidi Abdullahi, hasken Annabi Muhammadu, hasken rahama, sai ya koma jikin wa? A sai da Amina. Da ya koma jikinta, sai kyau da sheƙi da ƙyalli ya koma jikinta kuma. Sai dai Abdullahi a wannan dare sai duniya ta ɗauki abin mamaki guda 41, ga kaɗan daga ciki. Sai aka yi shela a sama, mutanen Makka tsakiyar dare suka ji a sama hatifi ya cika sama ina cewa, ya ku mutanen Makka, rahama Allah ta dira. Can duk inda mai mulki ike a wannan zamanin yana kan gado, sai iji gib gib gib, sai kirim, sai kafa gadon ta kare, kambun kansa ya faɗi. Abu Sharwan sarkin Kisra sa ice wallahi duk duniya ba a yi sa rusa gininsa ba, kai busan nan mata alkiyama ba ta isa ta rusan gini ba, ba a kai ga wannan ba. Samun cikin Annabi Muhammadu,
Sallallahu alaihi wasallam.
Gadansa na mulki kaurinsa zai kaurin dabino, sai kal ikare, kambun kansa kirim ya faɗi. Dandanan sai ya tambayi masana fassarar mafarki, suka ce ai ba mafarki kai ba, ido biyu ne, ga gadon ya karye, ga kambun kanka ya faɗi, ya gigice. Annabin ƙarshen zamani za a haifa, alama ce.
Ƙorama ta Sawata ta kafe ƙabas, wutar Faris ta mutu, shekarar ta 1000 ana busa ta, ba a taɓa ganin wallahi mutuwar ta ba. Samun cikin manzan Allah sai ta mutu ƙurmus. An zo ana tara wuta ana haɗa, kawai sai gun ya zama kogi ɗau, kogi ya faru, magana ta ƙare, wutar ba za ta kama ba. Shegiya mai kashe wutar ya zo.
Gaske.
Shine annabin rahama. Waccan ƙoramar ta Sawata da ta bushe kamas, suka zo aka janyo ƙorama don ta shiga ɗau, sai wuta ta kama. Ƙorama ba za ta tashi a gun ba, don a nuna matsayin cikin Annabi Muhammadu. An yi fari a Makka, Makka ta bushe, ba a yi ruwan sama ba, ƙasa sai ta kore baki ɗaya, bishiyoyi irin wa'annan lub-lub, duk garin yi shiru, sai sanyi wani mai daɗi mai sanyi na jikin Annabi Muhammadu i ciki garin Maka. Bishiyar da ba ta ‘ya'ya wallahi sai ta yi ‘ya'ya. A daren Allah isa na cewa duk wata mace ta duniya a wannan shekara ya haramta ta ciki sai da ɗa namiji, don girmamawa ga shugaban mazaje Annabi Muhammadu. Jibrilu ice tsarki ya tabbata ga Allah, ga mace ɗan ɗaya za ta haihu, wannan ɗayan mace ce. Allah ya ce, Jibrilu, ni ne fa mai halittar mace ko namiji, ka je ka taɓa kanta, ba za a haife ta mace ba, ta koma namiji don manzan Allah. Kai, Annabi Muhammad ina da girma.
Gaske.
Jibrilu izo i taɓa kan ɗan, yar ta zo za ta fito, aka taɓa kan yes, Allah ya juyar da ita, aka dasa mata farjin namiji, ta fito a namiji. Karama gawa Annabi Muhammadu sallallahu ta'ala alaihi wasallama, shugaban mazaje kenan. Shi yasa muke cewa ƴan uwa a san manzan Allah. Wannan fa a shari'a ne, a shari'a muke sanin sa. In na koma hakika, kowa nan sai ya miƙe tsaye wallahi.
Gaske.
Wallahi sai an miƙe tsaye.
Ya Shehi.
Ka ci fa irin hidimar da Allah yake wa Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam. A wannan shekara dabobi, dabba ta daji, mutanen Makka suka ga suna ta kuka. Na gabar sai ina a guje yamma, na yamma sai iwo gabar, sai a haɗu kirim. Ina za ku, ina za ku? Bishara ake da wani annabin ƙarshen zamani zai bayyana, rahamanmu ne, albarkanmu ne. Mu ma wannan bisharan muka kawo. Sai su koma, su ma sai su koma, na kudu su taho, na arewa karaf sai a ɗa hanya. Ina za ku? Bishara ce, wani annabi ne na rahama zai bayyana, shi ne rahamanmu, albarkanmu ne. Sai su juya, mu ma sai su juya. Dabba cikin ruwa, kifaye, wato irin su dorina, irin su guza, irin su kado, suka furfuto waje, su ne wa junansu bushara da bushara. Za a haifuwa shugaban halitta Allah, shugaban annabawa da mursalai, shugaban mala'iku da mursalai, shugaban aljanu, shugaban duniya da lahira, shugaban sama da ƙasa, Annabi Muhammadu. Muna muku bishara da shi. A ƙarshe ka duba dan Allah inda dabba take bishara. Mutanen Makka suka ga wannan bishiya ce ko sai aka bishiya tana gun ta girgiza, wallahi ka aba kwana 3 te tana motsi, duk gumakan ciki sai da ta girgije su saboda cikin Annabi Muhammadu. Sai da Amina radiyallahu ta'ala anha cikin ta yi wata 2, mahaifin ma'aiki sai ce mata, zan je gun yan uwan mahaifina in gaida su. Ba laifi, ta ce mata ba laifi, ai zan je in zumunci ne. Ta ce to shikenan. Ita bi da bayansa guda biyu da wata ana ce mata Ummu Aimana, i ɗauke ta suka tafi. Suna zuwa can, don in datse maganar, sai rashin lafiya ta kama shi da ije Madina kenan. Allah ya cika wasa a can, Allah yi masa rahama. Sai da Amina, wato ina da tana wa ina annabi yana wata 2 a ciki kenan, mahaifin sai dai Abdullahi ya komawa ga Allah. Allah kai masa rahama. Kuma ba ɗan shigo da wani karatu a nan kaɗan, dan na san ba za ta kai mu kai kan inda za a aiko manzon Allah ba, dan da an yi haihuwa wallahi na san za mu tashi. Da Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam aka yi hijira ya koma Madina, an tawo daidai inda aka binne Sayyidi Abdullahi. A ciki akwai Sayyidina Abdullahi bin Abbas, akwai Kusamu dan Abbas, akwai Shuqurani maula Rasulillahi, akwai Anas bin Malik, Akwai Abu Ubaida Amir bin Jarraha, akwai Abu Dalhatu, akwai Ukashit ibn Muhsin, akwai Sa'ad ibn Ma'az. Wa'annan manya-manyan dakarun sabon manzon Allah ne. Suna tafiya da shi, sai annabi ce ku tsaya, ga kabarin mahaifina can Abdullahi. I girgiza hannunsa, ruwa i fito, i wanke fuskarsa, ya alwala, itaka ije ya tsaya. Ya ammi qum bi iznillah. Kabarin idage, sai dai Abdullahi ya fito.
Allah ƙara ma lafiya.
Yana fitowa manzo Allah ya je riko hannunsa irin gume shi, annabi ina hawaye. Sai dai Abdullahi wallahi i fito kamas, sai ce ya baba, kaga abin da Allah i wa ɗanka? Me ya masa? Ice ya mai da ni annabi, annabin mursali, kuma mursalin ma annabin annabawa. Duk annabawan Allah ba kamata ya amina, ka yadda da Allah. Ice ya ake yadda da Allah? Ice ka ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Sai dai Abdullahi ice la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Ka ɗauki Anwarul Muhammadiyya, littafin Shak Malam Yusufun na Bahani, shi ika wannan wajen a cikin littafinsa, don ka san wane ne Malam Yusufun na Bahani, masoyin manzan Allah ne.
Gaske.
A nan yi musulunta. Ice to ya babana, in tafi da kai gida mu je ka sake rayuwa koko? Ice ya ɗana, wallahi sadda nake a nan wajen duk wata bushara tana samuna nan a dausayin rahama nake nan inda ka ganni. Ike gaya ɗansa Annabi Muhammadu, ga sabai suna ji. Sannan ce to ka fi so kwanta a nan? Ce to ai a cikin rahama nake, can ma in na je rahaman ne, amma nan baka ji daɗin da nake ji ba, ka bar ni a nan makwancin daɗi nake ji. In ka ga inda nake a kwance ya fi. Ce kullum bakin cikin ɗan adam ya fi yawa akan farin cikinsa, musamman da ka tuno inda za a tafi da kai daji, a raba ka da 'ya'yanka da matanka da makota da 'yan uwa, a tafi daji a tona ƙasa, duk ƙaunar da suke ma a ranar ta yanke, a je a turbuɗa ka a dawo. Sai ka ji in kana da tunani sai ka ce kai, ba an koma ga Allah, rayuwar nan ashe haka take, ba wane ba wane, ni ma wata ran kaina za ta zo. Sai ka canja aiki. In kana aiki mai kyau guda ɗaya, sai ka fara biyu, sai ka mai da shi uku, sai ka mai da shi biyar. In kana aiki mummuna guda biyar, sai ka da shi guda uku. To ka fahimci addinin Allah kenan. Amma mutukar ka sa duniya kawai haka yi mata ayya, wata ran sai ka hau wuyan mazaje cikin makara suna yawo da kai, wannan ina karɓa, wannan ina karɓa. Wannan ta sa Allah subhanahu wataala sai da ƙasar nan ta bushe kaukau. Ka san ba da ɗanyen ta ba Allah ya kago Adam ba. Shi sa ce khalaqal insana min salsalin kalfakir wa khalaqal janna min marijin min nar. Mun halicci aljanu da gudan garoshi na wuta, amma Adam salsalin kalfakir, busasshen taɓo kaukau, saboda gwaninta Allah ba latsa ya riƙa a busasshen ne gashi a tare. Kawai sai mala'iku suka kafaɗa ta fito nan, amma a taɓan sai suka ga can ga wani dogon abu, ashe wuya ne mulmul a taɓan. Ije can sama sai ya kumbura, ashe kai ne. Sai ido ya fito a taɓo, baki, kunne, hanci. Allah ya zuba maka gashi iya baya nan ya tsaya. Sai aka ga hannaye sun fito sun yi ƙasa, amma a taɓan. Sai ga ciki, sai ga mazaune, cinya, sai ga ƙauri, sai ga ƙafa. Kan game me shi kaɗai ne mutum da Allah ya ƙago shi. Mala'iku suna kallo sun yaka. Sai Allah ce ya ku mala'iku na, idan wannan taban ya canja ga barin tabo, fas jidu lahu, ku durƙusa ku gai mun da shi. Yana canja ga barin tabo, to a faɗa gai da shi, ai gaisuwa. Allah bai mala'iku umarni. Sai Allah ya ɗauko rai, shine ruhu, yace zan bai Adam aro, zan bai 'ya'yan Adam aro. Wannan rai da muke amfani da shi, Allah ne ba mu aro. Shi sa Allah ce abu uku ne tsakaninka da shi: ɗaya naka, ɗaya nasa, ɗaya kai da shi. Naka shi ne aikinka, duk aikin da kai mai kyau mara kyau, ka san fa naka ne. A nan gaba Allah zai tashe ka ibaka shi, wanda kake so ne ko wanda baka so ne. Shi sa manzo Allah ce alkayyasu man dana nafsahu qabla mauti, mai kaifin hankali wanda ya kansa hisabi kafin Allah imaran alkiyama. Wani ci Rasulullah, mutum zai kansa hisabi? Ice eh, ka shiga cikin gida ka ware daki ka zauna daga safe zuwa dare, ka shiga ka ce wai aikin da ne mai kyau ne ifi yawa ko na sharri ne ifi yawa? Kullum ka.
Rinka haka sai kana gyarawa, kana gyarawa, kana ragewa, kana tanadin wasu abubuwa. To Allah ya ɗauki rai ice ta muka shiga jikin Adam, wannan rai ije ya kewaya duk a daskare yake taɓo ne ba hanya, ya dawo. Allah ya ce je ka shiga jikin Adam, i kuma kewaya ba ƙofa, ya dawo. Na uku Allah ya ce in ka je ka shiga tilas ma cire ka tilas. Shi sa Allah ce kullu nafsin za'iqatul mauti, duk mere sai mun ɗanɗana man mutuwa, ya ji wai yaya take ne. Ka san sai kai interview da mutuwa, sai ta zo ga ka gata, ba kawai mutuwa za ka ba, a'a, sai ta ganka ka ganta, an ce maka wannan ita ce mutuwar, ka ga tsarinta da yananinta, kuma ga mala'ikan mutuwar daban ya zo ma da ita. Dan gaban an tambaye ka san mutuwa, ka ce eh, me yasa ka santa? Ta ɗauke ni. Duk tsarkin aikinka wallahi sai ka wahala, duk tsarkin aikinka. Shi sa Annabi Ibrahim Halilur Rahman ya tambaye Jibrilu, Jibrilu, ya mutum zai mutu ne ya samu sauƙi? Ya ce to sai yana sujada gaban Allah, shine dan dama dama zai ɗanɗana amma kaɗan. Ka yi alwala kana sujada gaban Allah, kana subhanaka rabbi zalamtu nafsi wa amiltu su'an faghfir li, au subhana rabbiya a'la wa bihamdihi. Kana wannan zuwa zaharan ka, to shine zaka ɗanɗana, wato za a yi ma da sauƙi, kamar a ɗau bayan bushiya ne a sa a wuyanka ana ja ana saki, shine saukin da za a yi maka. Ka san ko bayan bushiya ko a hannu ake goga ma, ai ka ji bare a makogaranka. Eh, Allah ka sa mu cika da imani. Shi sa kowa yake son kyakkyawar makoma, shi sa kullum muke cewa a riƙe Annabi Muhammadu, shine sirri, a riƙe shi kam kar a saki, a yawaita masa salati dare da rana, safiya da yamma, dan a samu dacewa. Dan yanzu halin da muke ciki, wani ayyuka muke? Ba wani aiki da muke sai dai darajar salatin na manzo Allah kawai. To wannan ta sa wannan rai ije ya da wurwura, ya da wurwura tsakiya kan Annabi Adam. Wato kenan ran ba ta baki shiga ba, ba ta kunna ba, ba ta hanci ba, a'a, ta tsakiyar mudiga shiga. Sai mala'iku suka ga wani abu yana war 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 war, ashe gashin kai ne na Annabi Adam. Dandanan suka ga ina ne ran ya. A taƙaice dai Allah ya sa ma gaba gaba 365, kowa nan kuma adadin gaban mu kenan. Shi sa an bauta Allah kai da gabobin nan, za a baka lada adadin gabobinka daban, personal za a baka wannan ladan. Haka yin sabon Allah kai, za a baka zunubi adadin gabobinka 365. Wannan ta sa wannan rai in taƙaice, dan in aka ɗauki ɗaya bayan ɗaya, waje bayan waje, ya isa mai karatun ma mu tashi a takaici. To amma saboda akwai abin da ake so a je kansa a gurguje, wannan rai ya biyo jikin Annabi Adam. Annabi Adam, mala'iku suna kallo, ran da ya gama jikin Adam ya zama nama, tsoka, kashi, gurin guntsi, tantakwashi, majina, jini, farce, fata, gashi sun kuf. Ya miƙe ya juya jikinsa. Allah ce inna masal Isa inda Allahi ka masal Adam khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakunu. Juya jikinsa, mala'iku fasajadu, duk mala'iku suke haka illa Iblisa aba. Sai shaidan ne kawai ya tsaya haka. Kowane mala'ika ya durkusa gaban Adam, amma shi ya tsaya cak, wasu takabara, girman kai. Allah ya ce wa kana minal kafirina, muka kasantar da shi daga cikin butulukan gararu. Sunansa Azazilu. Da sama ta ɗaya, ta biyu, ta uku, jagoranta Azazilu ne, mala'ika Azazilu ne. Da wannan girman kan sai Allah mai da shi abal jinnul awwal. Aka bai suna guda 11, aka kiransa suna Shaitan, aka ce masa arrajimu, aka ce masa abalasa shine Iblis, aka ce masa la'inu, aka ce masa munqadiu. A taƙaice sunayen Qur'ani ya kawo wasu, wasu hadisan manzala, wasu kuma littattafan da suka riga Alqur'ani zuwa sun kawo su. To a taƙaice ga Annabi Adam ya miƙe ya juya a wannan fada ta Allah subhanahu wata'ala. Da mai aka halice shi? Taɓo ne. Amma mai izama sai ya canja ya zama irin mu haka, sai dai shi na gol ne, na kumfe kun ne, kyakkyawa ne. Allah sai ya jefar da bacci a nan na sakan ɗaya. Yana haka Allah ya ɗalla haƙarƙarinsa na gu'i fita. Yana fita mala'iku suka ga wannan ƙashin guda ɗaya ya juye ya koma Hawwa'a, matar da za a zauna tare da shi da ita kenan.
A'a, mala'iku suke mamaki, ashe ba sai da taban ma Allah zai halitta ba. Kaga haƙarƙari ɗaya ne fa Allah ya dalle shi gu ɗaya da kun fai kunu, yana koma gu ɗaya sai ya juya ya zama irin Adam ɗin, koma iri ɗaya, sai dai ita tana da surar mace, shi yana da surar ɗa namiji. Allah subhanahu wataala ya ƙago wannan, ya ƙago wannan. Da Allah ya tashi sai ya ce mu kuma zai yi mu ta hanyar uwa da uba, amma ta mani, mani na tsatson namiji da mani na nan ɗin mace, haƙarƙarinta guda biyu da tsakiya, su Allah yake ɗiba a zuba a mahaifan mace, sannan a tura mala'ika cikin wannan mahaifar ya riƙe shi. Ya Ubangiji, gashi mani. Allah ce ita ma haka kwana 40, ya tema kwana 40. Ya Ubangiji, ya canja ya koma gudan jini. Allah ce ci gaba da matsa kwana 40, ya ci gaba da matsa shi. Ya Ubangiji, ya koma gudan tsoka, mace za ka yi ko namiji? Allah ya ce buɗe, tuni na zartar da hukunci na. Yana buɗa sai ga mace ce an mata, ko namiji ne an masa. Kaji yadda Allah yake, kai a cikin mahaifa yake halittarka, wancan ko a sarari aka haife shi, aka halicce shi. To a ƙarshe sai Allah ce zai cika halitta ta huɗu dawa da wani mutum guda ɗaya wanda za a haife shi ba uba, amma ya fi mai uba asali, shine Annabi Isa ɗan Maryam. Isa ɗan Maryam ta ce walam yamsasni bashar walam aku bagiya, wannan miji bai taba taba ni ba, walam aku bagiya, ban zamo karuwa ba kuma, amma ga ɗa ta zo da shi kyakkyawa fari tas ba nasare, kuma annabin Allah, ba uba, amma kai mai uban ba kai saka nuna ba asali ba. To ai Allah ya ce inna masal Isa ko inda Allah ka masal Adam, haka Allah ya ce misalin halittar Isa irin Adam ne. Shi mun ce ya zamo, shi ma mun ce ya zamo, ba magana ta kare ba. To a taƙaice Allah ya aiko da annabawa duniya. Akwai Annabi Bardamino alaihi salatu wassalam, akwai Annabi Lugu, akwai Annabi Sununu, akwai Annabi Muhammad Tasar, da sauran annaba ga sunan iri-iri na baya. Duk annabin da ya zo ana gani idan wannan annabi ya zo daga kansa an daina shirka. Sai aka ce to annabin ƙarshe wanda zai zo daga shi sai manzo Allah shine Annabi Isa dan Maryam. Wannan Annabi Isa sai aya ta zamo a kansa. Akwai wani bawan Allah ana ce mai Imrana, da wata mace ta kirki ana ce mata Hannatu. Imrana ɗin nan shine wanda ya auri Hannatu, suna tare, ana nan ana nan ana nan ana nan, sai Hannatu sai ta ciki. Sai ta ce da Imran, a kaga na yi ciki, amma ɗan nan na ciki na na bai ubangijin Baitul Maqdisi. A lokacin ba Ka'aba, an yi ruwan tufa na Allah ya ɗauke a bansa, sai jan wajen kawai dajin Maka ne, Maka ba gida ko guda ɗaya dai a taƙaice, tana daji tana saura. Wannan ta sa masallacin da ake takama da shi a duniya, Baitul Maqdisi, shine masallacin annabawa tun da kan Aisha har izuwa Annabi Dawuda har izuwa Annabi Sulaimana da makamantansu. Masallaci ne wanda mala'iku suka gina, Annabi Dawuda ijaddada, sannan Annabi Sulaimana ya ƙarasa gininsa. To wannan ta sa sai yake ce mata kin yi kuskure. Ta ce a dan na ɗauki ɗan nawa na bai ubangijin Baitul Maqdis. Ce a'a, duk ƴaƴanki mata ne, wannan mata cikin naki ta ɗauro mace ce, mace ba ta kamar namiji ba kuwa, sai ta haifi mace kuwa. Me kika haifa? Ta ce inni ni na haife ta mace. Me kika sa mata suna? Inni sammaituwa Maryam, na ambace ta la aiba laha, macen ma ba aibu, na so namiji amma macen ma babu laifi. Ka san Allah baya rena kyauta, in ka bashi kwandala sai baka miliyan 1. Kaga mace ta bayar, ana ganin macen ba za ta iya ba, sai ta bi maza. Ita Maryam ba sai ta bi maza iji ta yadi. A ƙarshe Maryam alayhi salam da aka haife ta kwana 40 daidai, wancan mahaifi nata Imrana sai ya rasu. Tana shekara 2 mahaifiyarta Hannatu ta rasu, ba uwa ba uba ba wa ba kane, tana yan shekara 2. Ruqayya mata Annabi Zakariya ta zo gidan ta ga yarinya yayayya, ta ce ah to ni wannan yarinya aban ita ma in ci gaba da renanta. Aka ce ɗauki. Ta to da ita gida, ta shige Baitul Maqdisi, sai ga mijinta tsaye Annabi Zakariya, dama shine mai Baitul Maqdisi a lokacin.
Ruqayya, wannan fa yar uwata ce, na ɗauko in shayar da ita. Ce tsaya, ciyar da yarinyar nan, shayar da ita, tufatar da ita, renanta, ni Zakariya ni zan yi. Ni kuma ta shiga da ita gida. Shine munasabar shawa mai Allah ce wa kafalaha Zakariya, wanda irin Maryam waye? Shine Zakariya. Maryam ta shekara 7 a duniya sai ta daina cin abincin duniya. In kaga ta ci abinci, daga Allahu abun ya zo mata. Ana ta mamaki. Wallahi aiki da za ta yi a rana ɗaya ƙato 40 ba zai iya yin sa ba. Inda ake ɗebo ruwa a kawo Baitul Maqdisi zai daga nan zuwa Dawanau, amma kan a ce asuba ta ke ta ci cika durarrukan gaba ɗaya ita kaɗai ta ɗebo, mala'iku suna taya ta. Wannan aikin da babata ta ce za ta yi, sai Allah ya karɓa. Ana nan, ana nan, sai Annabi Zakariya sai ga an kawo abinci, kayan fawakiha, abubuwa na marmari na lokacin zafi, ya gan shi lokacin sanyi, na lokacin sanyi ya gani lokacin zafi. Sai ya ce da mutanen mu, kai, wai yarinyar nan wa ike kawo mata wannan kala abinci? Suka ce wallahi Zakariya, yanda ka gani haka muka gani. Sai ya ce na sa ku bala'i'a, na sa ku CID, ku kiyaye mun, ku gane wanda yake zuwa. To mala'ika Jibril ne, in yi je ya cicciro yan aljanna sai ya zo ya ajiye wa Maryam, sai a ga sabon abinci ya kawo. Kai, kun ga mai ka? Suka ce wallahi Zakariya, sai dai ka sa ido, mu wallahi ba mu gan shi ba, kawai kayan muke gani. Ran nan zai gota sai ce ya Maryamu anna laki haza? Maryam, wai wannan abin daga ina ne? Qalat huwa min indillah. Tace wannan daga Allah. Inna Allah yarzuqu man yasha'u bi ghairi hisab. Allah yana azurta wanda ya ga dama ba tare da an ma bincike ba, an ce Allah ya kabe wannan ka hana wannan, kuma komai Allah ya daidai yayi. A tsarin Allah kenan, shi duk abin da ya daidai ba kuskure. Sai ya azurta ɗa ya hana uban, ya azurta ƙane ya hana wan. Ba haka Allah yake ba? Kuma in ka ce ba za ka yadda ba, to da Allah za ku. Shi ke bayarwa, shi ne alwahabu ko? To wannan ta sa Maryam in datse ta samu shekara 9 a rayuwarta, sai al'ada ta zo mata wacce zo kike zo mata haka, sai ta ga jini, ba ta saba ganin sa ba. Hankalinta ya tashi, ta ɗau auduga ta katso, sai ta ga jini, ta jefar, sai zama farar kumfa. Ta ce ah, ya jini koma kumfa? Wannan ta sa Maryam alayhi salam sai jini ya ɗauke mata take a wannan awas. Sai ta zo ta biya ce ya Maryam, ɗebi ruwa ki je ki wanka. Maryam ta ɗebi ruwa ta gabas da Baitul Maqdisi, ta je ta kafa yan rumfa, ta ajiye masakin, ta durkusa za ta ja riga, ta ji an ce ya Maryamu, kakki cire rigarki, kar ki sa hannu a cikin ruwan, dawo ki ɗau ƙoƙo. Ta dawo Baitul Maqdis ta ɗauki ƙoƙo, ta tawo ga ta ga ɗakin da za ta shiga. Sai ta ji tafiya takas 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 a bayanta, tana waiwayawa. Allah ce fata masalalaha basharan sawiya, muka buga mata misalin wani mutum madaidaici a Bani Isra'ila, ana ce mata ƙiya. Ka'idarsa in ya ga ya mace sai ya aure da ita dole. Maryam a ranta da idanta sai ta gano wannan kamar taqiya ɗin nan ne. Ta ga ina zarya a kwarin Baitul Maqdis, ikai ikawo, bata san Jibrilu ba ne, yana ta zarya ina dara. Sai ya matso kusa da ita, ya kai mata kamun riga, ta kaɗe, ta dafa jikinta, ta ce qalat inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiya. Kai, ina neman tsari daga sharrinka a gun sarki na Arrahman in ka zamo kai ne taqiya. Kala sai ce a ba taqiya ba ne, inna ma ana rasulu rabbuki li ahaba laki gulaman zakiya, ni ma'aiki ne daga ubangijinki, zuwa ne in baki da tsarkakke. Qalat an yakunu li gulamun walam yamsasni basharun walau aku bagiya. Yaya da zai zamo a gare ni, wani mutum ba bai taba taba ni ba haka, kuma ni ba karo bace. Sai ce ubangijinki mai gwaninta, ai idan ya ga dama halitta abu, abin da yake cewa sai ya kama jelar zarinta, ta ja ya ja ta ja ija, sai zai ce kun, sai busa, sai ta ji an daki nan ɗinta, yana dukan nan ɗinta, sai ruhi ya shiga. Yana shiga sai Allah ce zama Isa. A wannan awa ta ga jinin, a nan awa ya ɗauke jinin, a wannan awa aka je wanka, a wannan awa aka tura ɗan, a wannan awa i zama mutum, a wannan awa kuma faja a halma kadu, sai naƙuda ta kama ta. In ba Ƙur'ani ne ke faɗa ba sai a ce ƙarya ne.
To wannan duk Qur'ani ne yake ba mu labari. Shi kuma dama Qur'ani da ya magana ka ce a to ka zama kafiri. To kaga Allah sai yake ba mu labari ɗaya bayan ɗaya. Haihuwar wa Annabi Isa, ta tafi daji hankalinta a tashi a burgice, ta ɗora hannu aka tana cewa ya laita ne mitu qabala haza wa kuntu nasiyan mansiya. Tana na shiga uku, kai cona, ina ma in mutu kafin haihuwar wannan ɗa, in zama mantacciya a bar a manta da ni, da a ce ga ɗa ba uba, kwara a ce ba rayuwata. Kaji inda Maryam take faɗa. Kissa tana da tsawo, babu ɗan datsota. Mala'ika Jibrilu ya zama hatifi. Ta shiga dajin tana ihu tana mamaki, ga ɗa yana motsi zai sauka, amma ba ta yi aure ba, budurwa ce shekara 9, kuma a cikin gari ba a san halin ta shiga ba. Ta je dajin ta tsaya kusa da wani kututturen dabino ya mutu. Jibrilu ce Allah ce wa huzi ilaiki, wannan kututturen dabino Allah ce ɗan girgiza shi kaɗan. Tana girgiza sai sama da hannunta, shekararsa 40 a mace, Allah ya raya dabinan. Mu'ujiza ga Annabi Isa, karama ga Maryam alayhi salatu wassalam. Ta ba shi kawai te sai ta ga an yi sama da hannunta haka, ya yi ganye ya yaya bula bula. Can sai ta ga dabinan yewo ƙasa yewo ƙasa. Allah ya ce ki ci ki sha, idan ke sanyi, duk wani abin tsoro ba zai same ki ba. Sai ko ta ɗauka ta gutsira, tana gama cin dabinan sai ta ji rabinsa zuma, rabi dabino rabi ruwa, kuma ruwa ne dabino ne guda ɗaya. Bulele ta ci ta ƙoshi ya ishe ta. Da ta gaba sai ta ji an kama mata nan cinya daga cikin rigar ta doguwa. A Maryam abin mamaki, tana buɗa haka sai ta ga fuska fau, ta ga yaro kyakkyawa ya to daga ƙarƙashinta. Allah ce fanadaha min tahtiha, haka Qur'ani ce mana, muka yi kiranta ta ƙarƙashinta. Waye kiran? Annabi Isa ne, amma waye ce kiran? Allah. Ice kawai muka kira ta daga ƙarƙashinta, tana buɗa sai ta ga fuskar yaro. Annabi Isa sullum sai ya faɗo ƙasa, yana faɗo sai ya miƙe, ya kalle ta ta kalle shi, ba jini ba mahaifa ba ruwa kamas, sai ƙanshin ambari ke Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Sai ta ja da baya, ya biyo ta ina ya ummi hammalani ana waladaki, baba ɗauke ni man, ni ɗanki ne. Za ta gudu, Jibril ce kar ki gudu, dawo ki ɗauke shi, ai ɗanki ne, daga jikinki ya fita. Maryam ta zo ta rungumi ɗa, ta shafa kansa, i shafa kanta, ya murmushi, ta ga haƙoransa ras a bakinsa na babban mutum, kwalli idansa gadar gadar. Kaji fa Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Wannan ta sa Maryam hankalinta ya tashi. Kai in datse dai kissa dai a kuma datse ta. Jibril ice yi cikin gari, zaman daji ba naki ba ne, amma Allah ya ce a gaya miki karki magana da kowa, mai magana wannan dan ne. Duk abin da kika ce ke makaryaciya ce, amma dan fa shi zai magana. Ta ce malam ya da zai magana? Ce Allah da yake sa dutse ya magana ran alkiyama shi zai sa wannan ɗaya magana. Ai magana ta ƙare. Ai Annabi Isa ta taho da shi, tana ɗauke da shi, mutanenta suna ganinta, Nasara da Yahuda suka taso. A a a a ya ukuta Haruna, ma kana abuki imra sau'in wa ma kana ummuki bagiya. Ya yi Haruna gun ibada, wani ne Haruna ba Annabi Haruna dan uwan Annabi Musa ba, shi ma a Baitul Maqdis yake. Suka yi mata munasaba da shi, ya yar uwar Haruna gun ibada, ma kana abuki imra a sau'in wa ma kanat ummuki bagiya. Wallahi babanki Imrana ba mutumin banza ba ne, Hannatu mahaifiyarki wallahi ba karuwa bace, anan muke zama da su a share Baitul Maqdisi. Ya kika zo da da? Fa asharat ilaihi. Qur'ani ce sai ta yi haka, ta nuna dan. Qalu suka ce kai ba nukallimu biman kana fil mahdi sabiya. Aba Maryam, ya zami zance da yaro a zanen goyensa? Sai ya rinka haka Annabi Isa, wai ta sake shi, jinjiri ba, ta sake shi, ikewaya gun, ikewaya, ikewaya, izo tsakiya ida kigun sanda ta leko izaro. Me yace? Inda Qur'ani faɗa qala inni Abdullahi atani alkitaba waja'alani nabiyyan. Sai ya kama wa'azi yana jinjiri fa, jinjiri a ran da aka haife shi. Yahuda suka ce to da Nasara, Maryam dama kin yi aure? Ta ce a to ai ba aure ba a samun ɗa, to ina kika laɓe ɗan ya zo? Ta ce ba ɗaya. Suka ce a In dai baki aure ba, ba labiya kika, to mun gano Allah ne mijinki, wannan yaron dan Allah ne. Sai duniya ta rikice ba. Maimakon a samu la ilaha illallah Isa rasulullahi, sai kuma shirka sabuwa fil. Ana ganin da Isa ya zo zai karkaɗe shirkar baya, sai sabuwa ta faru. Suka ce Isa ɗan Allah ne, Allah mijin Maryam. Suka ce Isa Allah, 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 Maryam Allah. Inna la thalithun thalatha, haka Qur'ani ya gaya mana. Haka suka ce Allah ɗayan uku ne ai, Isa, Maryam, Allah. Ka san sun yarda da Allah akwai shi, amma sun babba bugire, sun ce ga matarsa ga ɗansa. Shi kuma Allah in ka kara ma wani, kowa ya duk girman mutum a gun Allah kara maka ce ɗansa ne ko ɗan uwa, to kun bata da Allah. Shi ba a shirka da Allah, shi kadai ne. To wannan ta sa a taƙaice a ƙarshe sai duniya ta rikice, duk duniya ba mai imani, ba wanda yake cewa la ilaha illallah. To wannan ta sa sai da Allah ya ɗauke Annabi Isa shekara 550 tun da ya hau kan dutsen nan. Ka san wani shirme suka yi, sai suka ce a kama Isa ai salibarsa haka, shine cross, a kafe shi, a kwafe shi, a rinka bauta ma kai ya gudu. Wata mata ta ce, ya annabin Allah, ka gani ka ce kai annabi ne, waɗannan mutanen sun ce kai dan Allah ne, wallahi kama ka za su ɗaure ka, amma ka ga rariyan nan ka keta ka fita ka gudu, ina baka shawara. Sai ce to na gode da tijuwa ba a ɗan jima kaɗan. Ya ga an zo an taru an cika aƙalla mutum 30,000. Wa za a kama? Annabi Isa. Kuma wai san sa ba suke ba, so ne zai sa a kama shi, a kashe shi, a tsire shi, kai ya gudu wani gun. Ai da ya ga sun gama cika sai fita ta wannan rariya, sai kwaskango, sai gudu, yana gudu akwai ta ɗaya nusu, ya ka zai kama shi. Allah ce Jibrilu a taɓa ta ɗaya nusu, kayan Isa kamar Isa su koma kansa, a ɗauke mun Isa sama ya mun sarwa shi. Shi sa Allah ce wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubiha lahum. Haka Qur'ani ce wa ma qatalu, ba su kashe Annabi Isa ba, wa ma salabu, ba su saliba su haka ba, cross, walakin shubiha lahum, amma mun buga misalin Isan da su, mun ɗauki ɗayan su mun mai da shi Annabi Isan. Annabi Isa ya sama suka kama shi, ice a ai Isan yayi nan, suka ce ga ka ba shi Allah ya bai ko yasa in zaka aikata shari kai daidai kai. Shi ya so ya kama Annabi Isa, aka kama shi, yana je yana kallo suka kafe shi. To duniya ta rikice, duk duniya ba a cewa la ilaha illallah. Tafiya Annabi Isa shekara 550. To sannan Allah ya turo Annabi Muhammadu. Wannan a gurguje yan shimfiɗa ce aka yi, tunda dole sai an yi shimfiɗa ko tunda za a ta annabi. To wannan ta sa Annabi alaihi salatu wassalam ya zo duniya, ya ganta gabas da yamma, kudu da arewa, ba musulmi, duk duniya ba mai cewa la ilaha illallah. Annabi ya yi rayuwa a Makka, in yi je Ka'aba sai ga gumaka ne a ciki, in yi nan sai tadda Lata, can akwai Uzza, cikin Ka'aba akwai gunki 360, akwai Hubal, sun ba ado da shi. A tunaninsu wayannan gumakan su ne allolinsu, ma'ana su za su cece su. Ka san shi kuma mushriki mai bautar gunki abin da ya ce da Allah, amma wannan gunkin shi zai shige magaba a gun Allah ya je ya cece shi. Ka ji wani shirme. Shi sa to tunda wannan ne tawassalinsa ba ya bauta mai tsaya ya ma haka ya faɗi kalmomi sannan ka gaya Allah. Shi ba zai gaya Allah ba, a gunkin zai gaya wa ya gaya Allah, kuma shi ya kero shi da kansa, da hannunsa ya sassaka shi. Shi sa musulmi gode wa Allah, musulmi gode wa Allah da Allah ya zaɓe ka, ka yadda da shi, iya yadda da kai, kake ɗaukar buta kai tsarki kai Allah, ka zo gabansa ka durƙusa ka bauta masa. Baka sa wani katon itace ko katon dutse a gabanka sai ka bauta masa sannan ka ce ka bauta Allah ba. To wannan ta sa Annabi alaihi salatu wassalam ya samu shekara 40 ba ɗaya. Shekara 40 ba ɗaya da manzo Allah ya yi alaihi salatu wassalam, sai zo ya samu ta sa sai da Khadija, ya Khadija, ya ta ce ya aka ice, wallahi ba na son zaman Maka. Ba ka so, ina kake? Ice daji nake so in tafi. Daji? Eh, wani daji? Ice in na samo zan gaya miki. Annabi sai ya tafi neman inda zai je halwa. Wannan ta sa Annabi alaihi salatu wassalam ya tafi dajin Makka.
Yana lalube ya je wasu duwatsu hajarai ni guda biyu, ɗaya na kallon ɗaya, sai ce a nan gun ya kamata a bauta wa ubangijin ɗakin can. Sannan Jibrilu bai zo masa ba, Mika'il bai zo masa ba, a'a, shi a ransa ne kawai aka jefa mai ilimin ludanniyun, ilimin sanin Allah ba tare da mala'ika ya kama wahayi ba. Sai ga cewa zama maka ba amfani, daga 'yan shan giya sai masu zina sai masu caca sai masu ludo da kartan nan da kake gani. Shi sa Allah ya tsine wa karta, ya tsine wa ludo. Yau gashi yaran musulmi suna ta takama da shi, kaga musulmi ya ɗau ludo yana yi, wanda Allah ya tsine ma albarka, ya tsine wa abin da ike yi. Amma yanzu gaskiya ba ta faɗuwa. Da kartan nan da kake ganin kamar ta wasa ce, ita ce shaɗaranji, shi kuma nardi gashi nan babi babi guda na musulunci. Wallahi da ka riƙe karta kai ta wasa, gwara ka ɗau jinin alhanzir ka rina jikinka da shi. Alhanzir kuma gaba ɗaya najasa ne. Amma yanzu 'ya'yan musulmi za ka tarar su ne abu ne fa na kafirai na arna, suka gyara ƙwadon, suka gyara wannan na kara ɗin da ake a ɓaɓɓare kara a rinƙa yi, suka gyare, suka mamma da shi ludo, suka mamma karta, kana zaune a cikin nutsuwa kana ganin wasa ne, nan ko Allah tsine muku albarka yake. Sai dai kawai rashin ganewa da fahimta. To wannan ta sa a taƙaice annabi ga duk abin da ake kenan a sarar Maka, sai je ya samu wannan hajaran duwatsu guda biyu, ya ballo ice itoshe nan ya shiga tsakiya, sai ce kai, in an taho ta nan za a ganni, ta nan ma za a ganni, nan ba zai daɗin shiga ba. Sai janye wannan abun, sai gangara yana tafiya, sai da in yawo haka zai gano gidaduwan Maka yan tsibi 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 daga nesa, yan ƙanana ƙanana. Sai je tadda wani dutse ana ce ma dutsen Hira, yana ƙasa amma faɗi ne da shi da tsawo, amma cikinsa tsawon ƙama ne, wato tsawon mutum ɗaya shine ƙama. Ya je tarar da gizo-gizo, yaya ne da yana sun kubu da ciyayi. Annabi sai ya cire takalminsa a gu ɗaya, an ce takalmin kaba ne dama da shi, in zai sa shi in ya ƙaba ba idan na shi a ruwa in ya laushi sa abinsa. Ka saka manzo Allah yake alayhi salatu wassalam, sahibu tawazu kenan. Ya cire mayafinsa ya ajiye, ya taka itaka ije ya ɗauki wani ice ya ɓallo itace, ya yaye yanar, ya yaye hazan, ya koro ƙwarukan ciki, ya cire ganyayyakin da suke gun ciyayi, sannan ya shimfiɗa mayafinsa a ƙasa, ya cika da yashi isaba a kafaɗa, ya shiga cikin dutsen, ya barbaza ya gyara, sannan ya dawo gida. In ka gan shi ma baka ce manzon Allah ba ne, saboda yanar da ta lulluɓe shi. Ya Khadija, na samo inda zan je, tafiya nake so ne, me kake so in baka? Guziri na mai dabino da ruwa. Zai dubi da Harisa yaron ta kenan, na ɗauko min buhun dabino. Ya ɗauko buhu ya ajiye, ya ƙaro buhu ya ajiye, ya ɗauko tulun ruwa ya ajiye. Ina za a kai ma? Ya ce a'a ya Khadija, wannan duk guzirin ne. Ta ce, ya ce a'a, ai dabinon ƙwaya 40 ya isa, ruwan kuma ina kulan nan ta ƙasa ko ta duma, a zuba ruwan a ciki ya isa a sha. Ba za ka daɗe bai? Ce zan kwana 40 zuwa wata 2. To ya dabino 40? Ce ya Khadija, wannan cikin na baya rena abinci, dabino ɗaya ai ya isa a ci daga safe zuwa dare. Ka ji yadda annabi yake. Shi sa manzo Allah ya ce in mutum yana so ya zauna lafiya, ya daina yawan cika cikinsa da abinci. Kar ka ci abinci sai ka ji yunwa, shine ka'idar da musulunci shin fuɗa ma. Amma da ka ji dama dama ka ci, ka kuma ci, ka ƙara, za a kwanta ka sassauta mazagi, ka ci ka ƙoshi, kai ma ka san ba za ka rinka lafiya ba. Dole sai ka seta yanda manzo Allah ya baka shawara. In ka bi cutukan zamani ci barkatai, wallahi ba zai same ka ba. Amma annabi ya ce asalin farkon cuta ka ci ka ƙoshi ka kwanta, a nan take shiga. Sai ka taya ka ji hannunka ya daskare, sai kana dabara kana haka wai ya miƙe, bayan ka saba magana annabi. To canjawa za ka yi. In kuma ya zamo sai ka ci da dare, to kai tafiya kamar ta rabin mil, ka dawo abincin ya sauka ya baje, sannan ka zo kwanta. Ko kuma ka fita a guje zuwa can ƙarshe taku 70, ka dawo a guje taku 70. Gudu da motsi siffa annabawa ce, mu ne muka lalace. Shi sa dandanan sai ga mutum cuta an ta kama shi, ciwon kafa, ciwon baya, ciwon kwankwaso, shikenan a haka zai mutu da ita, saboda mai rashin motsin. To ƙwara ma mutanen karkara ana zuwa gona a yi noma, a ɗauro kara, a sunkuya, a miƙe da sauransu. Amma duk yawanci da ga cutuka suna kama wannan alhazan duk akan irin wannan matsalar ne. Ka ci ka ƙoshi abu mai kyau, ka kwanta a AC, da cutar ta fito shikenan magana ta lalace. To a taƙaice Ya zuba manzan Allah dabino guda 40 a cikin wata 'yar jaka ta algarara. Ya ɗauki ruwa a cikin buta ta duma, aka ce kula ta ƙasa. Ya ɗau takalmi ya sa, ya ɗau rawani ya ɗaura. To a duniya ba a taɓa ganin wani mutum ya ɗau wani abu ya naɗa a ka ya naɗa shi ba sai akan manzan Allah aka fara gani. Wanda ya fara ɗaura shi a duniya shine Zirƙarnain Askandari, wanda ya mallaki duniyan nan. Shi yake ɗaura rawani ya makunne guda biyu haka, saboda wasu dogwayen wato ainihin gashika sun mutu a kansa guda biyu, sai ya nannaɗa su a kai, dama sarki ne, sai zama shi ike yin wannan. To annabi sai wannan wasu samari sai suka ga annabi ya ɗaura wani abu, suka ce a kun ga ɗan wajen Abdullahi jikan Hashimawa ya ɗaura wani abu a kansa, mu je mu tambaye shi me amfanin ɗaura wannan abun a ka. Suka biyo annabi. To annabi yana da al'ada guda ɗaya, in yana so ka gan shi ka gan shi, in baya son gan shi ko ga ka gashi wallahi ba ka iya ganin sa ba. Yana tafiya haka kuma baya waiwayo, yana ganin baya kamar gaba, dama haka manzo Allah yake. Sai ga wayannan yara suna bin sa, sai je kusa da wata bishiya haka sai ya tsaya, baya so su gan shi kenan. Suka zo, ah yanzu fa wannan ga su gashi har ma mayafin su yana taɓa mayafin annabi, wai shi suke nema, nan kuma ga su gashi. Suka komo da baya, manzo Allah ya gangara ya tafi. Bayan ya tafi ya je ya shiga cikin wannan ainihin dutse na Hira. Yana shiga ito na ƙasa ibn ne buta iya wuya, ya tona ƙasa ibn na dabina, ice ya ubangijin wancan ɗakin Ka'aba, in ka karɓi wannan zuwa na, ka yarda wannan abincin ya riƙe rayuwata, wannan ruwan kuma ya riƙe rayuwata. Kenan magana ta ƙare. To manzo Allah ya bauta wa Allah, aka ce da zikiri, aka ce da ambato ne Jibril izo ya shafa harshensa, sai ya jefa masa la ilaha illallah. Aka ce akan addinin Annabi Ibrahim waccan shashi yana da tsawon mu ajiye shi ɗaya. Annabi ya samu shekara 40 daidai wa daida da wata ɗaya. Wata na ɗayan shine watan Ramadan, 17 gashi, aka ce 15 gashi, 27 gashi. Annabi duk sadda izo dutsen ya shiga, yana shiga can ƙarshe i zauna i kallo waje, in tsuntsu zai gilma ta wajen sai manzo Allah ya gan shi da idansa. A haka ike ta bauta Allah ya shiru a cikin dutsen. Toran nan da wahayi zai zo ba, annabi yana shiga haka sai ya zauna bakin dutsen, yana zama bayan sai yana kallon waje. Da wani mutum zai zo igilma ta wajen, lalle da ya ga bayan Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam. Wannan ta sa Jibrilu Allah ya turo shi a wannan wata na Ramadan, 15 ko 17 ko 27. Jibrilu zo idira, yana dirajum, annabi ji ƙasa ta motsa, yana cikin dutsen yana kallon duhuwar dutsen, bayansa ina kallon waje. Jibrilu izo zai shigo ba ƙofa, duk inda zai shiga bayan annabi ne, shi ko baya so ya taba jikin annabi. Ya kewaya sama da ƙasa ba hanya. Jibrilu ko ba saman dutsen a wannan ruwaya kenan, idin kule jikinsa ina ya hayyu ya qayyumu ya hayyu ya qayyumu, sai ya rinka mulmular da jikinsa kamar falwaya, ƙasan ya tsini kamar kusa, sai ya fara faso tsakiyar dutsen da annabi yake ciki. Annabi ga ƙasa ƙas ƙas tana marmasowa tana zubowa, ya yunkuri zai ta koma ya zauna, ya dai fahimci nan gun wani abun ne zai shigo. Ai can sai ga wasu irin gwalagwalan jiki suna shigo mar, zar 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 zar, suka cika ramin. Ya ga wani shashin azurfa, wani gun dinariya, wani gun lu'ulu'i. Jibril ya cika ramin da jikinsa. Can sai annabi ga iya nan abun da inan gwalagwalai ne, daga nan abun da ya sama sai ga balarabe ne kyakkyawa, ya jawo jikinsa, annabi yana kallonsa. Shi bai wa annabi magana ba, annabi ma bai man magana ba, sai da ya ɗau ƙirjinsa ya buɗe ƙirjinsa nan, sai annabi ga an sa Allahu a nan ɗin Jibrilu. Da ya motsa gashin kansa ya buɗa kamar hula, sai ga an sa la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi. Sai ya ɗauki Allahun nan ya manna ta ƙirjin annabi. Jibrilu ya ɗauki wannan kalmar shahada ya manna a goshin annabi, ya ɗau bakinsa ya manna bakin annabi, ya rungumo annabi haka, suka shiru awa ɗaya, kowa bai wa kowa magana ba, kowa yana kallon kowa tsakaninsu. Can Jibril sai ya motsa sai ce iqra'a, karanta. Annabi ce ma ana bi qari'un, ni ba mai karantawa ba ne. Ka san shi annabi annabiyul ummi ne, baya rubutu, ya fi mai rubutu iya rubutu, baya karatu, ya fi mai karatu iya karatu.
Baya fidda baki, ya fi mai baki sanin bakin abin da zaka rubuta. Shine annabil ummi. Ka ji tsarin manzo Allah alaihi salatu wassalam. Wannan ta sa Jibrilu sai ya haɗa annabi da Allahu ɗin nan ya matsa annabi ya shiru, shi ma ya shiru. Can sai ya buɗe annabi haka, sai ya kwantar da annabi ya mafifita, annabi kuma tashi zaune isa ke mar wannan. A marra ta uku ya ce ikira'a, sai ce me zan karanta ne? Sai ce ikira'a bismi rabbikal ladzi khalaq, khalaqal insana min alaq, ikra wa rabbukal akram allazi allama bil qalam, allama al insana ma lam ya'lam. Ba saɓani ga malaman duniya, wannan shi ya fara sauka daga cikin Alkur'ani mai tsarki mai aya 6,666 a wata ruwayas. Ba an saukar da wannan kalmomi na ikira'a, da ya gama gaya manzo Allah wannan, sai i juya kogon ƙaƙaƙaƙaƙaƙa, i juya jikinsa Jibrilu, sai ya fita, gwalagwalan suka yi tabinsa, suka yi tabinsa, sai ya koma zallan ainihin balarabe kamar sura Annabi Muhammadu. Jibrilu ileko sai aka da hannunsa, assalamu alaika ya nabiyillah. Yanzu annabi ya koma, annabi ya koma annabin Allah. Da ba annabi ba ne, yanzu ya zama annabi. Sai miƙa mu hannu suka gaisa, sai fito da manzo Allah daga cikin dutsen Hira. Allahu ya zaɓe ka, kai annabi ne, kuma annabin ma na annabawa, kai annabin annabawa ne. Daga kanka babu wani annabi, daga kanka sai tashin alkiyama. Yace haka ne. Sai ce Allah yana da wata al'ada guda ɗaya. Farko yana so a fara faɗuwa a waje bakwai a jikinka, ka fara gaida shi, da goshinka, da hancinka, hannayenka, tafuka, gwiwoyinka da can kafarka, bakwai kenan. Yace amma kan ayi ga al'adarsa, kallo ni kaga. Annabi kalli Jibrilu, Jibrilu sa fuffike ko kafa ita ke jikin Hira, sai ruwa tsar tsar tsar, yayi alwala. Yace haka alwala take yi, manzon Allah yayi. Da ya riko hannun annabi suka sauko ƙasa, sai ce ka ga yadda sallah take, sai kabbara ya sallah raka'a biyu. Ice da manzon Allah wannan ita ce sallah yi, annabi ya sallah. Sai ce to zo mi sallar tare. Sai manzon Allah ce to zo mi, kai ka nuna alwala, ka nuna sallah, ka kuma ja in kuma gani. Jibril ce a'a, na gani a jikin Lauhul Mahfuz Allan Allah, idan mala'iku sun taru gaba ɗaya, in na zo gun ni ne shugabansu. Idan halitta Allah sun taru, annabawa da mursalai, in ka zo gun kai na jagora. Idan mala'iku suka taru da annaba, in ka zo gun duk wani shugaba ko ba farar hula, kai ne shugaba, ba a shugabanci a gabanka a wajen Allah. To ka ji yadda manzon Allah yake. Allah bai yadda a ja manzon Allah ba. Shi yasa wata rana za a yi sulhu, annabi ya je ne mutane sulhu, sai lokacin sallah yayi. Aka ce da sabai to lokacin sa a zo a yi sallah, suka ce a dan jinkirta mai yanzu zai zo. A'a, lokaci na nema ya shiga la'asar. Aka ce ai ya ba da umarni in bai dawo ba a yi sallah. Abubakar yi sallah, Abubakar ya gaba ya kabbara, aka bi shi baya ya sallah raka ɗaya, a ta biyu ya ruku'i, sai ga annabi. Sai sabai suka ana tafi ana ta kamar a yi magana. Shi dai Abubakar ina ruku'i, annabi zo ya kabbara ibu Abubakar Siddiqu. Dago wannan da Abubakar zai sai ji an dafa ƙesa. Allah ya ce Jibril isauri ka riƙe ƙesa kai ya dago, ban yadda a ja Annabi Muhammadu ba, sai dai shi ya ja. To ka ji matsayin manzo Allah, shi sai dai ka bi shi. In kana son ka samu Allah lafiya to bi manzo Allah. Ai kawai Abubakar dago wannan da zai sai ga an dawo da shi sau daidai, sai aka ji manzo Allah ce sami Allahu liman hamida. Allah yana jin masu kiransa da godiya a gare shi. Annan annabi ya fitar da wannan kalmar sami Allahu liman hamidahu. Shi sa yanzu liman baya cewa rabbana walakal hamdu ko, amma zai ce sami Allahu liman hamida. Ma mu gaba ɗaya su ce rabbana walakal hamdu. Shi ya ɗauke musu, su kuma sun ɗauke masa. Aka idar da sallah, ice Abubakar ai na so ka ƙarasa. Ice aje ne an riƙe min wuya, an hana ni ɗagowa, eh an hana ni ɗago. To kai ka ji dalili. Haka manzo Allah yake. Shi sa ya ce sai Jibrilu ce to sai kai sallah ma'aikin Allah. Sai ija mala'ika Jibrilu.
Sannan ya ɗora annabi akan hanya zuwa gida. Annabi ya taho baya shige dutse ko bishiya, sai ya ji suna cewa assalatu wassalamu alaika ya nabiyillah, assalatu wassalamu alaika ya safotullah da makamantansu. Ya ga wani dutse babba, ina zuwa ina dafa sai dutsen ya tsage. Assalatu wassalamu alaika ya nabiyillah, sai ya bar dutsen. Ya tafi wata bishiya mara hankaka, ma'ana lub-lub ganyenta babu inda rana ta fito. Ya je ida ba taka sai ya ga ganyen suna marasa gaba ɗaya, wani ganyen ina dukan wani. Sai ya ji a tsakiyar ganyen ana assalatu wassalamu alaika ya safotullah. Annabi iwaiwaya ya gane waye ike ma wannan, ashe ganyen bishiyar ne ike gaida annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam. Wannan fa dabbobi ne kurame suke manzo Allah salati. Ya mutum mai hankali mai ilimi da Allah ya bashi umarni ma a Qur'ani, inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu. Allah ya ce taslima, dama an ce wa sallimu zakai ka sallam gaba ɗaya ka bi annabi kulliyarka, kaka ɗan rage wani abu, a gaba ɗaya ka sallama masa duk abin da izo na darajarsa ka riƙe, ka tabbatar da wannan kaɗan ce ma ya fice haka manzo Allah alayhi salatu wassalam. Wannan ta sa annabi yana sako ƙofa kafarsa cikin gidan matarsa Khadija, ya Khadija, ya Khadija, ta fito ya aka ice ya Khadija, wajen nan da naje wani abu ne izo mun me kama kaza, duk ya bata labari. Ta ce wallahi ina ƙaunar ka zamo annabin wannan al'umma, kana da gaskiya, ga amana, ga alkawari, sannan ga taimakon wannan bai da ikon ya taimaki kansa da kansa, ga kaza, ga zumunci, ga sanin haƙƙin makotaka, kai komai ka iya shi, komai kuma ka tara shi. Ya Khadija, ina jin kaina abun da na gani da kin gani ba za ki nutsu ba. Ta shiga ɗaki, ta ɗau mayafi ta yafa, ta riƙe hannun manzo Allah sai gun Warqatu bin Nawfal. Wanda tija ne shekararsa 130, ya je Najarana, ya je Haibara, ya je Banu Quraiza, ya je Banu Nadiri, Banu Qainiqa'a, wayannan duk Yahuda ne da Nasara. Yana jin Attaura da Injila a wajensu. In ya dawo Maka sai ya rinka ba da fatawa, duk da fatawa ba daidai take tafiya ba. Ta kai shi gunsa, ya amina ga ɗan amminka. Ya fito Warqatu ce ya akai? Annabi duk i ba shi labarin abin da ya faru a kogon Hira. Sai ce ya laitani, ya laitani, ya laitani, na shiga uku. Kai ce wani annabi ce, a ammi ya kike cewa ka shiga uku? Ce ƙwarai wallahi wannan da ka siffata na musu ne, Jibrilu ne mai zuwa gun Annabi Musa dan Imrana. Wallahi mutanen Makka za su zage ka, za su doke ka, za su kore ka, za su gaya ma bakan magana, za su sa ka a kurkuku ma sai sun daure ka a wannan garin. Warƙaci mene musu? Ice ka zo da la ilaha illallah, su kuma suna da Lata da Uza da Hubal. Wannan rigimar da za ku yi da su a zaune take za ku yi. Haka aka ko wa qul jaa al haqq wa zahaqa al batil innal batila kana zahuqa. Haka Allah ya ce. Ana doke gumakan ana faɗa. Ka san da manzo Allah ya ci Maka sai ya ce da Umar, ice na mu aje a karya Lata. Umar ije ya samu Sadinu mai tsaron Lata ɗin, ce kai gafara na, ice me zaka? Ice wannan abun za mu baje. Sai ce ba ka iya ba, kai kaɗan. Sai ce ai kuma yanzu a gani. Ya karya ta, ya farfashe ta, ya buge gun. Izo ce da manzan Allah na buge ta, me kaga ya fito? Ya ce ba komai. Ce Lata tana ciki, wannan gunkin daban, ai iska ce tana ƙasan gun, ka je ka ganta. Umar izo da diga da ita gun aka yi saboda hannunsa da ta fito duk bishiyar take gun Lata sai ta kakkarya ta. Hannun Umar haka ya zo gun manzo Allah a haka a kandare, amma ba ya kashe ta. Annabi kama hannunsa ya riƙe, ya karanta Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu har zuwa Aliyul Azim. Hannunsa ya miƙe ya ce Umar, daga yau aljani in ka taho ya taho nan zai kai kai nan har abada ma ba kai ba shi. Aljani dai in ya ga Umar guduwa yake. Ka san kai in ka gan shi neman ta'awuzi za ka yi. To shi neman tsari ke da Umar bin Khattab. To a taƙaice wannan ta sa Annabi alaihi salatu wassalam matarsa ta riƙo hannunsa suka dawo izuwa ina? Izuwa gida. Wannan magana ta infisha'i ta watsu a cikin Makka.
Nan a faɗa, can a faɗa, nan a faɗa, can a faɗa. Utubatu ɗan Rabi'a da Asi ɗan Wa'ili da Umayyatu ɗan Halfin da Walid ibn Mugira da Shaibatu da Abdullahi da Abu Sufyanu da Uqubatu ibn Abi Mu'aydin da Ikramata ibn Abajal da makamantansu, wa'annan kafiran Maka ne. Duk wa'annan ba su karɓi la ilaha illallah ba sai mutum ɗaya, shine Abu Sufyanu ibn Harb. Bayan ya gama yaƙar Annabi ta sama ta ƙasa, 'yar cikin Ramulatu 'yar Abu Sufyan kuma tana ɗakin manzon Allah, yana aurenta, amma kuma shi baya ƙa Annabi yake. Sai da aka yi fatol Makata iga ba dama, sannan ya miƙa wuya, kama shi ma aka yi. Annabi ce to duk wanda ya shiga gidan Abu Sufyan ya sha. Aka ɗan girmama saboda ga 'yar cikinsa a ɗakin manzon Allah, shi kuma gashi yana yaƙar Annabi. To ka san abu akwai rigima ba kaɗan ba. To wannan ta sa suka je ƙofar gidan su manzan Allah, ƙofar gidan Abu Ɗalib kenan, baban Sayyidi Ali radiyallahu ta'ala anhu. Sayyidi Ali yana ciki yana ƙarami, an ce a lokacin shekararsa 6. Bayan waccan aya ta zo ya aiwal mudanthir shekara 3, ya zama ɗan shekara 9. To yana ɗan shekara 6 ya karɓi la ilaha illallah. Dama Annabi ne ya ɗauko shi a gun Abu Ɗalib ya ajiye shi a wajensa, kasan ya girma. Ya leƙo ya zo ya ce da babansa Abu Ɗalib, sa Abu Jahal ne, sa Amr bin Hisham ne. Abu Ɗalib ya leƙo ya ce to wani abu ne, a ba gunka muka zo ba, gun ɗanka muka zo. Ya shiga ce da manzo Allah to sa Abu Jahal ne, za ka fita? Yace eh zan je. Ya fito ya ce gani. Suka ce mun ji an ce wani abu ya zo ba, menene ne? Ice namusi. Me namusi? Ice Jibrilu. Me ya zo ma? Sai karanta ikira'a. To wannan karatun ikira'a ayoyin nan guda huɗu ba umarni a ciki ba hani, ma'ana Annabi ba ma'aiki ba ne, amma a zamansa na annabin Allah ne. Amma ba a ce kowa wa'azi ba. Wannan ayar ta sauka kenan, don ba a ce a yi ba, ba a ce a bari ba. Suka ce to Allah ya ce ma a yi mai mu ballata, mu bal Uzza, mu bal Hubal, mu bi ka, mu bi shi, ko ya ce ma ice a'a, in ya gaya zan gaya muku, amma dai wannan da ya ta sauka a gona. Aka shekara 3 Jibrili bai dawo gun manzan Allah ba, aka yi fatar wahayi. Kullum sai sun zo ƙofar gidan Annabi, yaya ya zo ma Jibrilin, me ya ce ma? Nan ko ba wahayi. Hatta kai Annabi ya bakin ciki, ya ɓacin rai shekara 3. Shekara 3 ta cika, Annabi ya ɗau buta, yana fitowa daga gida sai ya ga sararin sama gwalagwalai suna sakowa, sai ga wannan mala'ikan wanda ya zo makogon Hira shekara 3 gashi nan yana sakowa. Sai ko idawo, ya Khadija, ya Khadija, mala'ikan nan da izo mun kogon Hira shekara 3, kin ga gashi nan ina sakowa daga sama kamar mai iyo, a hankali ya sama ya ƙasa ya ƙasa. Sai ta ɗau mayafi ta yaba, mu je in gan shi. Kawai sai ya keto tsakiyar gidan Khadija. Ya Khadija, ai gashi nan ma ya to ba shi da kafa, yanzu zuwan da ya da ƙirji yake tafiya. Khadija, mu fita daga gidan. Ya Khadija, ta ɗau turmi ta zauna ta rungumo Annabi Muhammadu alaihi salatu wasallam, ta riƙe shi, yana gashi nan ya kusa ya to zai tafi da mu. Sai ta yaye mayafin kanta sai ya bata, sai ya ce yawwa Khadija, me kika yi? Na ga ban gan shi ba. Ta ce Warqatu bin Nawfal ya ce da ni mala'iku ba sa ganin gashin kan mace a gidanta, amma aljani yana gani har ya hau kai. Shi sa na buɗe in gane aljani ne ko mala'ika ne, na daɗa tabbatarwa mala'ika ne. Can sai ta ga Annabi yana haka, yana ɗan tsuma kaɗan, yana ɗan makyarkyata. Can sai ya rinka cewa ya Khadija, zammiluni zammiluni, fazam malahu Khadija, rufe ni rufe ni. Sai kwanta yana birgima, ta ɗau mayafi ta sa mata, ta ƙara jibga mata, ta kuma ɗora mata, ta ga kif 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 kif. Ya Khadija, ina kulan nan ta ruwa? Tana ɗaki, ɗauko ta. Ta ɗauko kulan ruwa, sai ce zuba a nan. Ta ce a kai da kake jin sanyi ji nake sha za ka ice. Khadija zuba.